أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayan Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da yammaci na ranan Asabar a daidai wannan lokaci mai albarka. A yau ranan Asabar, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 shekara ta 2024, domin warware shubuhohi da kuma martani zuwa ga ɓeran faira, jaki baka jin bugu, Abul Fasadi mai karyayyen haƙori, maɓarnaci zindiƙin jihar Bauchi, a bisa ƙarerayi da cin mutunci da cin amanan ilimi wanda ya yi, da kuma jingina ƙarya da ya yi zuwa ga wato ainihin wayannan malamai da muke kyautata musu zato, muke kuma fatan Allah ya sa sun yi shahada, wanda muka ga Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana farkon da'awansu, ya gwada mana tsakiyar da'awansu, ya gwada mana kuma ƙarshensu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun tafi a sa'a, Allah ya sa ‘yan aljanna ne gaba ɗayansu. A wayannan malamai namu, wato Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, Sheikh Albani Zaria, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wadata mu da samun waɗannan malamai a Nigeria. Walau karihal mushrikuna, walau karihal kafiruna. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun ga ƙarshensu kamar yadda muka ga tsakiyarsu da farkonsu. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukansu da suka yi na ƙwarai, kurakuransu Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu. A itiƙadin mu, mu Ahlus sunna, ba wani mutum ma'asumi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne yake da isma na zai faɗi magana ba za a samu kuskure ba, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Amma duk yadda malami ya tumbatsa da malantansa, yadda ya kai da matsayinsa na dakta ko profesa ko shehu ko allama ko al'alim, to dukka wannan za a iya samunsa da kurakurai, kamar yadda ya gabata cikin wato ainihin maganganun magabata na ƙwarai, kamar yadda idan mutum ya duba littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam da Ilamul Muwaqqi'in, da ka ga abubuwa da yawa irin wannan. Wannan yaro ba gyara yake so ba, sai dai barna da cin mutunci da kuma fatukansu a social media. To abin da muke isar maka da sako shine, shege ka fasa. Duk yadda ka kai da bakin, duk yadda ka kai da hasadarka, ka sani lallai ba za ka daina jin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano a cikin kafa ta social media da gidan rediyo da gidan TV ba. Baya raye amma kamar na raye. Yawa. Kazalika duk yadda ka kai da bakin cikinka da hasadarka da bakin halinka da kuma mummunar hikidun da ka kulle ta da daginan da take cikin ranka, wala ba za ka daina jin sautin Sheikh Awwal Albani Zaria ba, rahmatullahi ta'ala alaihima. Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama. Aikinsu ne na alkhairi Allah yake cicciɓa shi, sharrinka kuwa koda bayan babu kai, Allah Maɗaukakin sarki zai sa bayan Allah na ƙwarai za su ci gaba da tsine maka, kai ɓeran faira. Saboda shi ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu.
Allah Maɗaukakin sarki shi ke cicciba aikin alkhairi kuma shi ke daga shi yadda ya so. Kazalika Sheikh Jafar, abin da ya sa ka ga sautinsa ya Allah ya dawwamar da sautinsa har yanzu, shekara kusan 18 ake nema da rasuwansa, amma kuma har yanzu yana nan sautin na yawo. Albani Zaria ya rasu shekara kusan 13 ake nema, ko shekara 10 ko wani abu makamancin haka. Amma ka sani har a yanzu fa babu shakka sautin nashi na nan. Me dalili? Dalili ne na wa amma fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ard. Sun dasa abin da zai amfani al'umma ne, shi yasa Allah madaukakin sarki ya bar sautin su da sitin su na yawa tsakanin al'umma. Saboda haka sharrin da kake ɗibo su yanzu, jama'an da suke lunguna wanda suke bibiyan ka wanda ba su san su ba, da ikon Allah mu mun gode wa Allah kana da fito da su da sautin su domin a san su. Saboda wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'ala an-naru fi ma jawarat ma kana yu'rafu tiba urfil udi. Yawa, in ba jin mummunar hasadar da take cikin ranka da dagina ba, wanda kake ganin an bisa na shehunanku ba, Shehu Tijjani an mai da shi kashi ya fi shi daraja ba, in ya sai an mai da shi kwata ya fi shi daraja ba, in ba din shehunanka, wannan shehun da aka tara a cikin amalanke na kan kwana gaddi dan tashan nan ra'asul jarima, in ba din ya zamo tarkace ba, yana nan kamar ya mutu ba, bai da amfani ba, to da babu shakka ka sani wannan da Allah Maɗaukakin sarki su ya tabbatar da su, wa'yancan tarkacen da Allah ya rufar da su, ya batar da sunansu, suka waye gari babu su, to ka sani sharri suka dasa shi yasa kai ma na ƙananan na zuwa. Matukar akan wannan bagiran da ka tafi, to zuwa wani lokaci kaɗan ne za a nemi sautinka da ikon Allah, Allah zai bi ka kana raye amma kaman ka mutu. Za a wayi gari sharrukanka su da su dinga binka. Yawa, summa kuma yutbi'uka, summa yatba'uka la'ana ila yawmi tanad, la'ana ta ci gaba da binka har zuwa ranar tashin alkiyama da ikon Allah. Wa bi isar rifdul marfud. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Yaro ne mara tarbiyya, yaro ne makaryaci, yaro ne maciyin amanan ilimi, yaro ne wanda aka dasa shi akan gurɓata addini da kuma kawo taratsi da tarnaki wa harkan addinin musulunci da kuma wato ainihin tafiyan sunna. Amma kuma ya manta da wallahi fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadina. Ba abin da zaka iya yi, wala ba zaka iya komi ba, ba abin da zaka iya yi wa sunna. Sunna nan gani nan bari ne, bari ka ji. Yawa, yadda kaga sunna take tafiyan nan, take ta ebo mutanen ku yanzu kuna kare na ciki, har roƙo kake su zauna kar a raba su da salatin annabi. Mu da ka gwada salatin annabi, ka rasa abun faɗa sai dai kai taron zuwa kan cewa wai mu makiya manzon Allah ne, a daidai lokacin da kake tabbatar da soyayyar manzon Allah wa malami cikin malamanmu, a lokacin kuma kake zagin mu. Ka zo kana zagin Ahlus sunna, ka ce da su da malaman su duka jahilai ne, kuma ka ɗauko littafi Ibnu Taymiyya kana tabbatar da soyayyar manzon Allah. Ka zo ka ce kuma dukkaninmu makiya manzon Allah ne har da shi, kuma kana tabbatar da soyayyar manzon Allah. Kai ka ji, jama'an da suke jin ka fa ba jahilai ba ne, suna da hankali, sun san me suke yi. Yawa, saboda haka shi yasa a babin lalura muke kula ka, saboda ƙazantan da ke cikin bakinka da ke ɗoyi na ƙwaya da wiwi. Yawa, saboda har yanzu wasu da suke ce ka daina shaye-shaye, har yanzu ba a gama tabbatarwa ba ka bari ko kana taɓawa, sai Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Bari sa muku ɗan abin da ya faɗa daga nan kuma kafin sai mu fara mu warware abubuwan da ya faɗa da sharri da ƙazafi da ya yi da kuma cin amanan ilimi da ƙarya da yi wa Ibn Taymiyya. Ya ɗauko magana ya yi ƙarya wa Ibn Taymiyya, ya ce Ibn Taymiyya ne ya ci. Wannan yaron fasiki ne, zindiki ne na ƙin ƙarawa. Shine. Allah ya samu wanye lafiya. A bari sa muku abin nan ɗin Bari mu yi playing ɗin bidiyo ɗin nashi, abin da ya faɗa.
Wannan dan Allah ne, sai Allah ya da za a yi sallam da ita. Wanda kuka ga dama za ku iya taɓawa, amma ku ba a taɓa ma malaman ku. Kuma fa malaman nan da za mu taɓa ba wasu yan nesa nesa ba fa, a su Jafar, su Albani ɗin nan dai, wanda waɗannan ɗin nan dai na jiya jiyan nan, jiya jiyan nan, su ne ba ke magana a kansu. Wanda kuma abin da ake magana a kansu ba wanda zai iya fitowa ya ce abin da aka yi a faɗa a kansu an yi son zuciya. Yanzu misali, gaban karatun da muka yi jiya akan abin da Jafar ya yi, muka bayyana kusakuransa ta fiska na ilimi, muka ɗauko hadisan manzan
Ka bayyana kurakuransa ta fiska na ilimi a ina? Ka bayyana tsantsagwaryan jahilcin ka dai, ka je ka ɗauko hadisi da'ifi, ka ɗauko hadisi wahin, ka jingina zuwa ga Sheikh Jafar, ka ce Sheikh Jafar ya ce dukkanin wanda bai yi riko da Ahlul Baiti ba, a ya ce shi zai riko da kakan ne, saboda haka wannan abin ya sa ya yi ridda. To zan tabbatar maka irin wannan maganar da Sheikh Jafar ya faɗa, irin ta ne maganar da Shehu Tijjani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, shi ma ya ridda kenan. Shi yasa na ce yan Tijjaniya kun samu matsala, tunda kuka je kuka ɗauko bera kuka masa rawanin zaki, daga nan kuka rusa kanku. Wannan yaron wallahi tallahi ba shi da ƙarfin da zai iya kare ku. Wanda ma ku sake tunani, ku sake tunani tun da wuri. Yawa shine.
To me ya laifi ba salafi dan ka ajiye Jafar ka bi Annabi Muhammadu? Ba ka bi mu ba fa, ka bi ka ajiye Jafar ka ba Annabi, me laifi a ciki? Ni ban ga wani laifi ba. Ba sunan cewan sunna sunna ba a baki bane, ya kamata ya zamanto aiki. Abu na gaba yau, kamar yadda za ku gani, za mu yi magana akan abin da yawanci da shi salafiyya suka bata, shine babban ƙofar sharri da suka buɗe wa kansu, wanda in za su kulle wannan ƙofar duk ba za su dinga fadawa cikin abin da su ba. Za ku ga title ɗin karatunmu tsakanin Ibnu Taimiyya da Albani, duk da ba wai muna kwatanta Albani da Ibnu Taimiyya ba ne, mafawit ne tsakaninsu sosai, amma zai zama da dole ku salafiya za ku ɗau ɗaya. Imma ku ɗauki Ibnu Taimiyya akan maganan da ya akan manzon Allah, imma ku ɗauki Albani akan maganan da ya yi. Mu dai alhamdulillah Ibnu Taimiyya ya bi sahunmu, ba mu muka bi shi ba, ya bi sahunmu. Abinda muke fahimtar manzon Allah shi ma shi ya fahimto daga ayoyi. Yana ɗaya daga cikin abin da sharrin kofan sharri da ta buɗe musu kullum, kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana da haƙƙi, manzon Allah yana da haƙƙi, don haka dole kar mu ɗauki haƙƙin Allah mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka zo ka ce wa mutum misali ba mutu haƙƙin Allah da ake kai kake ganin ba za a ba Annabi ba, sai ka ji ya ce ba a cewa ka yi tawassuli da Annabi, haƙƙin Allah ne, kar ka yi istigasa da Annabi, kar ka ce a baka dan Annabi, kar almajiri ya ce a bashi dan Annabi. Ka rasa wani irin tunani suke da shi, yadda ka san ba sa karanta Alkur'ani. Babu yadda za a yi mutum bayan ka masa wannan bayanin ya turje ya ci gaba da wannan abin, baka da wani zabi sai dai ka sifanta shi da cewa maƙiyin manzo Allah ne. Baka da wani zabi sai dai ka sifanta shi da cewa maƙiyin Annabi ne. Da haka waɗannan mutanen muke sifanta su da cewa maƙiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, saboda Allah zai ce su juya baya, Annabi ya ce su juya baya, sahabbai sun ce su juya baya, wani sa'in ma ka ce musu Ibnu Taymiyya ya ce ogan kwata-kwata, shi ma su juya baya. Sai ka rasa ina tunaninsu yake zuwa, kaman an kunce notocin tunaninsu gaba ɗaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali zan danna muku batun Albani. Idan na danna shi na farko, zan ɗan yi wani tsokaci akan bidiyon nasa. In na yi tsokaci, sai in ƙara danna shi na biyu, sai kuma in ɗauko mu rarumo Ibnu Taymiyya, sai mu karanta, sai mu ji mai Ibnu Taymiyya ya ce. Za ku ga Ibnu Taymiyya ya yi gabar, shi kuma ya yi yamma. Kuma alal aƙalla dai kai ka san Ibnu Taymiyya ya fi shi fahimta, ai ya fi shi sanin addini. Kuma sannan danna muku wani bidiyon sa na biyu, ku ƙara shan mamaki. To irin waɗannan wautan da yake damun salafiya, na farko ka rasa jahilci ne ku yake damun ku, baƙaƙen jahilai ne salafiya, wauta ne yake damun su. Sannan babban ciwon su kin Annabi. Da abin da zaka jingina wa Annabi na girma sai sun rushe, sai sun ruguza, sai sun ce Annabi bai kai gurin ba.
Komai ba abin da salafiya suka rage wa annabi, wahabiya, yan izala, ba abin da suka rage wa annabi, komai sai sun rushe. Zan ba da misali, yan uwa ku saurare shi, idan kun ji ya faɗa, mu ma kuma sai ku saurare mu ku ji me za Allah.
Mutane sai su ɗauki darajar Allah sai su baiwa annabi. In aka ce ba a haka, sai su ce annabin ba shi da daraja ne, sai a ce yana da ita. Amma kai kowane mai daraja ne ake ɗiban kuma kowace daraja a bashi. Ka je gaban sarki ka ce wa galadima ranka ya daɗe. A gaban sarki ka dubi galadiman sarkin ka ce mishi ranka ya daɗe. Amma in ba sarkin ba a ce wa galadima ranka ya daɗe. Wannan misali ne cikin mu kaskantattu fa halittu, balle Allah madaukakin sarki. Yo kenan za a ce galadiman nan bai da daraja ne? Yana da ita, amma beside sarki ga sarki, to babu magana galadima. Saboda haka idan aka ce wannan daraja ce tana daga cikin darajojin Allah, to ba a ɗaukanta a ba annabi, ana baiwa wani annabi, shi kenan ka zama kafiri, zunzurutun kafiri wanda in ka mutu wuta za ka shiga ko kaɗan, gafara ba za ta je gare ka ba sai in ka tuba kafin haka.
Misali.
In ba haka ba, me kafirta kiristoci? Ba fa wasu waliyai ne na ƙarshen zamani su Paul da Bulus da Barnabas da Matthew suka ɗiba suka ce alloli ba. A'a, ɗan aiken Allah ne suka ce ya zama Allah, sai Allah ya ce kun zama kafirai. Kuma Uzairu da suka ce mishi ɗan Allah, me yayi? Attaura ya miƙe cikinsu ya karance musu ita da ka, sai suka ce haza ibnul lillah, wannan ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce kun zama kafirai. Annabi ne ya karanta attaura da ka, ba fa jarida ba, attaura littafin Allah, sai suka ce to ka zama Allah, sai Allah ya ce kun zama kafirai. So ka daina tunanin a ɗauko wani kowane ne a bashi mukamin Allah, sannan kuma a tsaya wai ana tantama. Ba wata tantama, ba wani abu da kiristoci suka yi wa Allah fa bayan wannan shikenan. Har yau kuma kiristoci fa ba su ƙara daga wata aƙida akan waccan aƙida da Allah ya kafirta su ba. Yahudawa ba su ƙara ba, amma Allah ya kafirta su. Saboda haka musulmi, duk darajar mai daraja ka tsaye da shi ranar alkiyama, in Allah ya tashi domin adalci ya bayyana, sai ya jawo Annabi Isa ya ce: a anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su ɗauke ka kai da uwarka su mai da ku alloli? Gani a'a zai ce ba, a'a zai ce ba, zai fara ne da cewa
Wato subhanallah, subhanallah, Allah mun tuba Allah. Wato babu man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk wanda yayi magana a abin da ba fanninsa ba, ba gefensa ba, a tabil ajaib, zai ta kawo abubuwan ban mamaki.
Magana akan abin da ba fannin kan ba kenan.
Kai ka ce akwai wasu mutane sunansu musulmai ne masu bautan annabi, akwai mai bautan manzo Allah. Yan uwa, daraja ce ta annabi dai da baka son a ba annabi, sai ka fake da ciwon ana ba Allah tabaraka ta'ala. Da ka tashi zaka kawo misali, sai ka kawo kiyasi ma alfarik. Na farko, misalin da ka bayar cewan wai ga sarki ga galadima, wato waye sarkin, waye galadima? Annabi ne galadima, Allah ne sarkin, haka ki
Bari in fara warware shi saboda kar mu yi ta saurara wannan kazamin bakinsa da warin wiwi. Wannan yaron zan fara buɗe masa ne da addu'an da shehunsa ya masa. Ka taho cikin Jawahirul Ma'ani kafin mu je kan karatu tukunna da abin da yake zargin malaman ahalus sunnan da shi. Ga mummunan bakar addu'a zuwa ga shehunka da ya maka. Shehu Tijjani, hali irin naka da irin abubuwan da kake yi, duba cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 284, a kasa ya ce wahazar min kulli jahilin ya tahayal. Ya ce ina maka gargaɗi ka guji wato ainihin jahili mai kai kawo, au jamidin, ko kuma Mutumin da yake daskararre, naƙidin, kuma ya rantse da Allah sai ya warware abin da mutanen kirki suka dasa na ilimi. Ka guje shi, in ji Shehu Tijjani. Ya ce wa hasidin, da mahassadi, ya ariful haƙƙa, ya san gaskiya, wa ya tajahal, amma na jahiltanta. Ya san gaskiyan inda take amma na jahilta. Ya ce amma jahilul ladhi yatahayalu wa yatasaddaru litadris, jahilin da ke kai kawo, wa yatasaddaru litadris, kuma yana ɗaukan kansa a matsayin malami wa hanna darasi, irin su ɓeran faira, aw yanqulu, ko zai naƙalco, wa yaqisu, ko zai yi kiyasi. Yace to fa huwa sharrun min la'in iblis. Yace wannan sharrin sa yafi sharrin shedan iblis. Wallahi halin wannan yaron da kake kallo, sharrin wannan yaron yafi sharrin shedan. Shehu Tijjani ma ga abin da ya faɗa kan mai hali irin nashi, yadda suke jujjuya abubuwa. Kuma zan karanta maka abin da ya wato ainihin karanta ɗin ka ji. Yawa, sai ya ce izla ajhal aw afsad biddini min muta'assibin bil batil. Yace ba wani abu wanda yake ajhal, wanda ya kai makura wajen jahilci, wajen bata addini kai da kabilanci, bil batil, irin mutum ya wayi gari barna aw munkarin, ko abin da aka kyamata, yana ƙoƙarin ya gyara ta, lima huwa jahilun, akan abin da ya jahilta, bai san hakikanin abin ba, ko ya sani, dan kawai ya kare ɗariƙarsa zai koma jujjuya muku. Yawa, saboda ya kare ɗariƙarsa zai koma yana jujjuya muku ita. To kaga wannan shine mummunar addu'an da mai gidansa ya masa. Sharrinsa ya fi sharrin Iblis. Yana magana ne akan hukuki, haƙƙi nawa? Haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, yayi suke. Sannan yana zargin, cikin karatun da ya yi jiya, ya zargi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da sunan cewa wai ya ce kada a bi iyayen, kada a bi jikokin manzon Allah, saboda ya ce shi manzon Allah zai bi. To idan ka taho gaba kaɗan a cikin wannan littafi, a shafi na 285, a Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce wa qad nabbaha ala zalika bi qawlihi inni tarikun fikum saqalaini. Akan manzon sallama ya ce na bar muku wasu abubuwa masu nauyi guda biyu, lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku bace ba matukan kun yi riko da su. Da farko sai ya ce kitabullahi, littafin Allah, wa sunnati, da sunnata. To wai da Sheikh Jafar ya ce shi zai riko ne da littafin Allah kawai, da manzon Allah zai tsallake, ba zai yi riko da wayannan jikokin ba. Kuma jikokin ba na nufin jikokin manzon Allah fa na kurkusa ba. A Shehu Tijjani da kuke magana a kansu, su kansu sauran jikokin, Sheikh Jafar ya ce a'a, shi zai riko da kakan ne. Ya ce fa arshada sallallahu alaihi wasallam, manzon sallama sai ya nusantar ummatuhu, al'ummansa, ilal amali bihima, akan su yi aiki da Qur'ani da hadisi, wa tamassuku bihima, su yi riko da su, wal istinbati minhuma ba'dahu, su dinga istinbati a cikin sa bayan babu shi. Li ilmihi sallallahu alaihi wasallam anna al-ilma kulluhu fihima, domin manzo Allah ya riga ya san ilimi gaba ɗaya na cikin wannan ne. Man talabahu minhuma wajadahu wa hatada, duk wanda ya nemi ilimi a cikin waɗannan Qur'ani da hadisi, wajadahu, zai samu, wa hatada, kuma zai shirya. Wa man talabahu min ghairihima, duk wanda ya nemi ilimi ba a cikin su biyu ba, Qur'ani da hadisi ba, dalla wa lam yajidhu, ya bata kuma ba zai samu shirya ba. Iz fihi man nur alwadih, saboda a Qur'ani da hadisi akwai haske mabayyani, wal hudar rajih, akwai kuma shirya wanda yake marin jayi. Yawa, to kaga kenan Shehu Tijjani yana ƙarfafa maganar da Sheikh Jafar yake faɗa. Shi ma yanzu ya ridda kenan, tunda bai ce zai bi wane, zai bi iyalan gidan manzon Allah ba. Shi ma ya ridda kenan Shehu Tijjani a kaulin Iblis beran faira.
Kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce sharrinsa ya fi sharrin Iblis, Iblis ɓeran faira a ƙaulinsa. Kaga Shehu Tijjani ma ya yi ridda. Shi yasa na ce ku je ku nemo wanda zai kare ku. Wannan yaron banda barna da jika muku aiki ba abin da zai dinga yi. Ba zai iya cire muku kitse a wuta ba, hanta ma ba zai iya cirewa a wuta ba, ballantana kitse. Wannan kenan. Saboda haka wannan mashimfiɗa ne. Mu je maganar da ya akan Albani Zaria a yau, da zagi da ya masa da cin mutunci. Ku ji, zai kawo ayoyi ne da suke magana akan wai Allah ya ce shi al'azizu ne, kuma akwai al'azizu a wani waje, an kira wani mutum da suna al'azizu ko wata halitta. Na'am.
Kake misali, kun ji jahilci na ɗaya. Jahilci na biyu da ya tashi kawowa cewan wata daraja ce ta Annabi Muhammadu wanda aka ɗauka darajar Allah aka ɗauka a ba Annabi Muhammadu ba da misali. Kawai sai ya bage da cewan Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Kiristoci su ma sun ce Jesus dan Allah ne. Ina misali? To musulman fa wanda kake zargin su, su waɗannan Qur'ani ya tabbatar. Kawo cikin turas na musulunci wasu ɓangaren musulmai da suka kalli manzon Allah suka ce wa annabi Allah ne, annabi dan Allah. Kafin kai wannan maganan ka zo kana rushe annabi, babu misali. Ina gurin da aka taba cewa annabi Allah ne ko aka ce annabi dan Allah ne? Mu a rubuce yake a cikin littattafan mu cewan da'amad da athun nasara fi nabiyihimu wa hukum bima shi'ta madahan fihi wahtakimi. Ka bar abin da nasara suka yi iddiyayi, kiristoci suka ce annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne, kar ka gaya wa annabi haka. Amma in baka ce wa annabi Allah ba, baka ce wa annabi dan Allah ba, wa hukum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, duk abin da ka ga dama na girma ka gaya wa annabi, ka kuma kyautata, amma ba za ka ce annabi Allah ba, ba za ka ce wa dan Allah ba. Maulan Musho Ibrahim yana cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma shi'ta la tartashi li tara. In ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sayyidu khalqihi, annabi shine shugaban bayin Allah, fa qul fihi ma shi'ta, duk abin da kaga dama ne yabo ka faɗa. La taktashir kufra, la taktashir tara, kar ka ji tsoron kafirci, kar ka ji tsoron shige gona da iri. In dai baka ce wa annabi Allah ba, baka ce annabi dan Allah ba.
Wannan haka mushriki ya faɗa, Shehu Inyasi. Duk abin da inda baka ce wa annabi Allah ba, baka ce masa dan Allah ba, to ko ka wuce iyaka babu damuwa. Ya girmama manzon Allah kenan shi. Manzon Allah da ya ce la tadruni kama atratil yahudu wa nasara bani Maryam. Shi kuma wannan manzon Allah sallallahu da yake cewa kada ku riƙe ni kamar yadda nasara suka riki Isa dan Maryam. To su manzon Allah sallallahu alaihi idan ya faɗi magana ba sa girmama shi, ba sa kimanta shi, ba sa kimanta maganar manzon Allah, kuma sun samo ne tun daga mamba'i, tun daga kan shehunansu na asali da zuwa yanzu. Yawa, zuwa yanzu. Na'am.
Shi ba da misali sai ka kawo abin da kuma musulmai kwata-kwata ba su faɗa, wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har addu'a yayi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam har addu'a yayi cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Allah kar ka mai da kabari na, ka mai da ni wani gunki da za a dinga bauta min. Kana nufin Allah bai harshe addu'an annabi ba ne? Duk musulmi ba mai bautawa annabi. Sai yasa shiga cikin musulunci ma ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Kai jahili, kai jahili, kai jahili, kai jahili da kake cewa manzo Allah sallama da yake cewa kada Allah madaukakin sarki ya bar kabarinsa ya zamto wasanan, wato ainihin gunki ana bauta masa, cewa idan aka ce kar a nemi taimako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman an gwada cewa ba a roki, wato ainihin ba amsa addu'a manzon Allah ba ne. Wa ya gaya maka wannan? Jahili kenan, tantirin jahili. Bari in baka wani misali guda da zaka iya ganewa. Ka san kai toshashe ne. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya faɗa akan cewa, wato ainihin Allah ya ce ba za mu azabtar da kai ba, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum yastaghfirun. Manzo Allah sallama ya roki Allah madaukakin sarki kar ya azabtar da al'ummarsa, kar ya halakar da su, kar ya halakar da su. Amma ba a samun ɗaiɗaikun jarrabawa a cikin wasu daga cikin al'umma. Bari baka misali guda. Mutanenku da suka je suke yawo, suka kafa kiɗa a wannan ƙauyen na Kaduna, Aka harbo bom ta zo ta tashe su, ta kashe kusan mutanen ƙauye guda, ta kashe mutane bila adadin yawa. Su kuma su ba al'umman manzo Allah ba ne su ko? A ba al'umman manzo Allah ba ne, beran faira. Kai ma yanzu kana nufin cewa kenan da bom ya same su suka tashi ba karɓi addu'a manzo Allah ba ne wanda yayi a nan? Jahili kenan, jahili. Yawa, matsalar ka shine da kai da malamanka da malamanku na ɗariƙa, daga sama har ƙasa, dukkaninku ba karatu kuke yi ba. Kuma ku gane fa cewa an wanke maka shamma Aliyu wardatan albustanu jamilun kasha, ba shi muke gwada kana da ilimi ba. Yawa, tun da farko Sani Marisa ubanka kenan, da tun da aka wayi gari bai wanki ayoyin Qur'ani ya baka kasha ba, har abada ba za ka taba fahimtar addini ba idan ba Allah ne madaukakin sarki ya sa kana da rabo a gaba ba. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi addu'an da ya akan masu fahimtar addini cewa yayi: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din." Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai fahimtar da shi addini. To kwata kwata baka da fahimta, a toshe kake, a toshe kake, bugegge, bugegge kenan, a toshe kake shine. To ka fito da wannan istinbadin, na baka assignment. Manzo Allah sallallahu alaihi ya addu'a kada Allah ya azabtar da al'ummarsa, kuma ya ce an amsa masa. Kuma gashi an zo mutanen ku suna wajen taron maulidi, bom ya tashe su. Kaga ya tabbata su ba al'umma manzo Allah ba ne kenan. Yawa, ya zaka ga fitar da wannan hukuncin? So kenan ashe faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan cewa Allah kar ka sanya kabari na ya zamto abun bauta, za a iya bauta mun, abun bauta wanda za a koma gunki ana bautansa. Allah Maɗaukakin sarki shi yasa bai ɗauki abin ya ɗaura a hannunku ba. Yawa, kiki kaka ake da ku, ba wanda ya isa ya je shi kabarin manzo Allah ya ce zai yi bauta a wajen, zai zauna yayi wani abu na shirka, face sai an tsare shi. Ba kiki kaka ake da mutanen ku ba? Duk kaje kaga ana hauka a wajen, suwaye suke yi? Abinda Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, matansa ba su yi ba. In ka je kaga ana kokowa da mutum a wajen, wane ne? Ku ne, yan ɗariƙa ne a wajen. In kaga an jawo yan Najeriya zagi a jikin kabarin Annabi, suwaye ne? Bugaggu ne irin ka, lalatattu wanda ba su san addini ba, irin ka ne. Yawa, abinda ake zuwa jikin kabarinsa su je su yi abinda Umar bai yi ba radiyallahu anhu, Abubakar bai yi ba radiyallahu anhu, matan manzon Allah ba su yi ba radiyallahu anhum ajma'in, radiyallahu anhunna ajma'in, duk ba su yi ba. Yawa, to sai bugaggu irin ka wanda aka shayar da su guba irin ta bid'a, suka sha guba irin ta shirka, su suke zuwa ana kokowa da su, suna kokowa da askarawa a jikin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka ka kama kanka. Al'umman manzo Allah sallallahu alaihi, Allah madaukakin sarki kan karɓi addu'an manzon Allah. Ilimi ne wanda yake mai zurfi. Yawa, na baka assignment, ka je ka bincika ka ji, shin yanzu mutanen ku da aka kashe wajen maulidi, wanda suka zo wajen maulidi aka harba bom ta tashe su ɗin nan, wanda suka tashi za su je wajen maulidi, sun tashi komawa, sun zo nan Bauchi za su koma, aka kashe su kwanakin shekarun baya. Yawa, su ba sa cikin al'umma manzon Allah ne? Ko kana nufin kai ma kana nufin cewa ba karɓi addu'a manzon Allah ba ne? Wawa, dabba kawai. Yawa, to mu je gaba. Yawa.
Girman Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ba zai yadda ka girmama shi ba sai ka haɗu tare da girman Annabi, kamar yadda za mu gani Ibnu Taymiyya ya faɗa nan. Ba wani abu sunan shi daban wai girman Allah nan, sunan wani abu daban sunan shi girman Annabi. A'a, a haɗa ake girmama su, in ji Ibnu Taymiyya. Yanzu za mu karanta da kuma ayoyi da hadisai, yanzu za mu karanta. Sai sa in ka zo shiga musulunci sai ka tabbatar wa Allah da ilahantaka, ka tabbatar wa manzo Allah da risala, ba a rabawa. Da zaka zo shiga musulunci ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kai shiru ka ka tabbatar da risalan Annabi, ba ka shiga musulunci ba. Sai ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kamar yadda Abu Sufyan lokacin da ya zo zai musulunta ya ce ya yadda da cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, risalan Annabi fa ya ce har yanzu akwai wani abu. Ya musulunta bai musulunta ba, sai da ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wannan abin shi yake damun ku, tsutsan kafirta musulmai.
Albani, da ka tashi zaka ba da misali, kawo waɗanda suke cewa annabi Allah, sai ka je ka tafi kawai Yahudawa sun cewa Annabi Isa, Kiristoci sun ce Uzairu a dan Allah, Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah, Kiristoci su ma sun ce dan Allah. Ina gurin da mu muka ce annabi Allah ne ko dan Allah? Qur'ani yana faɗa cikin Suratul Tauba: wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Kiristoci sun ce Jesus dan Allah ne. Allah ya ce wannan zancen su ne, su suke faɗa. Har zuwa yanda Allah yake cewa: yudahuna qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allahu anna yufakun, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budullaha ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikuna. Ga abin da Alqur'ani ke faɗa. Waɗannan su sun ce Yahuda, ga abin da suka faɗa Kiristoci. Duk duniya ba wata firka ƙwaya ɗaya da take cewa Annabi Muhammadu Allah ko dan Allah, babu. To me ne zaka zo kana ba da misali cewa in an ce kar a ba annabi matsayin Allah, sai a ce ba girmama annabi? Ba ka girmama annabi, saboda duk duniya ba musulmin da yake cewa annabi Allah ko dan Allah. Da ka tashi ba da misali da wannan ayan ka jawo maƙiya annabi, maƙiya annabi, maƙiya annabi, maƙiya annabi. To yan uwa, ta yanda za ku gane waɗannan mutanen jahilai ne. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala dan ya kira kansa da wani abu ko ya danganta wa kansa.
To bari in baka amsa a nan. Yawa, ka ce kiyas ma alfarik ne da Sheikh Albani Zaria da ya kawo misali akan wannan domin ya warware wa mutane su fahimci aƙida da sauransu. Sai idan a cikin al'umma ba a samun matsala tukuna Allah maɗaukakin sarki yake da ikon ya kawo abu. Bari in baka misali. Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin malami Bal'ama bin Bahur: watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawin, walau shi'na rafa'nahu biha walakinahu akhlada lil ardi wattaba'a hawa, fa masaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Me yasa Allah madaukakin sarki ya kawo Bal'ama bin Bahur? Malamanmu ana kafa musu misali akan wannan dan su ɗau izina. Shin manzon Allah, Allah ya buga masa misali akan wannan ne saboda ya samu akwai wani malami da ya masa irin wannan aikin, irin yadda Bal'am bin Bahur ya yi wa Annabi Musa? Irin yadda Bal'am bin Bahur ya yi wa Annabi Musa kafin tukunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karanta masa ayan? Kai wani irin dabba ne kan wai? Kai wani irin jan jaki ne kan? Yawa, kai wani irin jaki ne na kin karawa abubuwa a cikin addinin Musulunci? Waye ya ce maka dole sai idan an samu wani abu wanda yake kama da irin abu kafin ka kawo hukuncinsa? Waye gaya maka? Waye gaya ma haka? Idan ka ce haka ne, kenan da ka warware Qur'ani gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki yakan kawo abu a Alƙur'ani mai girma a babin misali, ba dan kuna yin abun ba. In ka ce haka ne, akwai abubuwa da yawa wanda al'umma Annabi Muhammad ba sa yi, ba su yi ba, amma Allah maɗaukakin sarki ya buga musu misali akan haka da shi. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya buga musu misali akan haka. Yawa, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Su wa'annan din akwai al'umman da manzo Allah ya same su a wancan lokacin da wanda suka kafirce, sun musulunta, suka ƙi ni'ima wa Allah kafin Allah ya ba da labari akan haka. Ko manzo Allah hakan ya hana shi ya karanta? Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amataha Allahu mi'ata amin thumma ba'asa qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm. Shin Allah da ya ba da labari wa manzon Allah akan wannan, shin an samu wani wanda ya karyata ne a lokacin manzon Allah kan cewa ba za a tashi ba kafin Allah ya ba da labari akan haka? Kai beran faira, kai beran faira, kai beran faira, kai beran faira. Jahili kenan, jahili, jahili, an goya shi cikin jakanci. Ubanka jahili, kai ma jahili. Maimakon ya rubuta ayan Qur'ani ya baka ka sha da tawada, ya dinga rubuta albustanu jamilun shamma Aliyu wardatan at-tarkibu allazi yufidu fa'idatan tamma yusamma jumlatul mufida wa yusamma aidan kalama. Ya cika Da tawada ya dinga dura ma a cikinka, sai ka wayi gari ba li ba la, ba can ba nan. Yawa, jaki ya goya dabba. Yawa, shine ka samu mummunan goyo. Sani Marisa ya goya tsinanne, shine malam. Yawa, mu je gaba.
Aka samu wani bawa shi ma aka kira shi.
Wannan ma na baka matsayin assignment, ka je ka ta dubawa cikin Alkur'ani mai girma, ka samu abin nan kisosi da yawa akan haka.
Ba sun zamo ɗaya ba. A Ƙur'ani za ka iya samun wannan sunan Allah ne, amma ga wani bawa ana kiransa da shi. Kwarai, Ƙur'ani za mu karanta, baka isa ka yi musu ba, duk ɗan galawandan kaga kuma za ka gani ka bari ka zama ka ce ba haka bane, ka zama tataccen arne number one, ba ruwan Allah wallahi. A Ƙur'ani misali sunan al'alimu, sunan al'alimu, al-musawwiru, duka wannan. To mu bar wannan kalman al'azizu, sunan Allah. Waye bai san cewa daga cikin sunayen Allah akwai kalman al'azizu ba? Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka, lallai kai Allah, antal azizu, kai ne al'azizu mabuwayi, alhakimu mai hikima. Sunan Allah ne al'azizu. To taho ka ji cikin Suratu Yusuf, da suka zo ‘yan uwan Annabi Yusuf da suka zo, mai suka ce? Ya ayyuhal azizu, ya kai wannan al'azizu, masana wa ahlana durru wa jina bi bida'atin musjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allah yajzil mutasaddiqina.
To bari ka ji.
Azizu anan Annabi Yusuf.
Jahili bai ji daɗi ba, jahili bai ji daɗi ba. Ka san wannan abubuwan a cikin Alkur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki suna ko siffa cikin siffofinsa ya siffanta da irin aikin ɗan adam, wannan buwayarsa ce, yana da iko akan haka, saboda la yus'alu amma yuf'alu wa hum yus'aluna. Allah bai isa ka yi ai Allah ya aiki kai ka zo ka ce dan me yasa ya haka ba. Yawa, baka isa ba, baka isa ba. To amma a nan ma barin baka assignment. Yawa, barin baka assignment. Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kansa da suna almakru, ya mai da martani da suna almakru, ya mai da martani da suna alistihza, ya mai da martani da suna alkaidu. Ka kira sunan Allah da suna almakiru ko alka'idu ko alkaza ka gani in baka zama kafiri ba. Allah madaukakin sarki yana da iko akan wannan, saboda la yusalu amma yafalu hum yusaluna. Baka isa ka tambayi Allah dan me yasa yi kaza ba, baka isa ba. Allah ya ce wa kansa al'azizu, kuma ya kira wani sarki da suna al'azizu, ya kira kansa almaliku, ya kira sunan wani sarki da suna almaliku. Wa qala almaliku utuni bihi astakhlisu li nafsi. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yawa, to wannan abun, wayannan abubuwan su Allah madaukakin sarki na da dama da iko yayi yadda yake so. Yawa, yayi yadda yake so, kuma ba wanda ya sai tambaye shi. Kazalika kuma wancan su almakru suka za kaza wanda ake kiransu suna mushakala, ilmul mushakala, ilmul balaga, wayannan abubuwan su ma suna nan, baka isa ka jingina wa Allah su ba, amma Allah na da daman yayi mai da wannan abin ma wani. Al-istihza'u, Allahu yastahzi'u bihim. Ka zo ka ce Allah na izgili ka gani. Ai Allah na mai da izgili ma wanda yayi masa izgili. Da haka kamala ce a wajen Allah madaukakin sarki. Amma kai idan kai kamala ce a wajenka? Kai idan kai ba kamala bace a wajenka, tawaya ce a wajenka. To amma saboda baka da ilimi, jahili ne kai, baka sani ba. Malaman Allah da ka zo ka zauna ka sa su a gaba, baka da ilimi a toshe, baka san ina ilimi ya dosa ba, ka zauna kana cin mutuncin su, kana zagin su, waya kawai sun karanta ilimi ba daidai ba, alalin baka san inda ilimin ya dosa ba ne, baka san inda ilimin ya dosa ba. Al-makru wa makaru makaran wa makarna makaran fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahu wa qawmahum ajma'in. Alkaidu, Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Yawa. To saboda haka wayannan abubuwan da kake faɗan su, su wani abubuwa da wanda suke alahida, ba su kaɗai ba ne. Illa yana da iko ya ambata yadda yake so, ba wanda ya isa ya ce masa dan me. Yawa. Sai ka kawo wata ƙaryan kuma. Yawa. Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu.
Annabi Yusuf ne Al'azizu a nan, can Al'azizu. Basira da toshewar ƙwaƙwalwa Allah ya musu. Ba kwa san annabi, ba kwa san annabi, ku je ba kwa san annabi. Kar ku kuna ta hayaniyar banza da wofi, an ɗauki matsayin Allah ba annabi wani matsayin. Cewa wani musulmi ne ya ce annabi Allah? Babu. Wani musulmi ne ya ce annabi dan Allah? Babu. In za a baka mukullin aljanna za ka kawo? Ina gurin da aka ce annabi Allah? Ba ka san annabi kawai, ba ka san annabi, ba ka san a girmama shi, je ka, ba ka san a girmama shi, wannan ra'ayinka kenan. Eh, muna taya ka murna da samun tiket din jahannama. Ba ka san a girmama annabi, je ka, mun taya ka murna da samun.
Yawa, ka ji aqidan khawarij, ka kafirta kuma ka kai jahannama. Kuma in kai gaba zaka zo ka ce wai ahlus sunna suna kafirta. Mu muna da dawabit da qawaid na kafirtawa. Ko kai da muke ce maka zindiki ne kai, ko kai da ake ce maka zindiki, sai da ka bi matakalayyan zandakancin kafin aka gaya maka. Sai da ka kai matakalayyan zindakancin tukunna aka gaya ma. Yawa, amma a cikin karatu ɗaya ka kafirta mutum, ka kai mutum jahannama, kuma ka zo kana ce wai ahlus sunna suke kafirta mutane. Tiketin tafiya da wani jahannama hannunka yake?
Tiket din jahannama, amma za mu girmama annabi muka. Da haka kuma an zo sun ɗauko wannan bidiyon na Albani da suna yana koya musu tauhidi. Shi balidi, ku balidai, dukkan ku jahil. Jaki ya goyi jaki, an rasa waye mai ganewa. Ya jama'ar annabi, ina waɗannan mutane za su kai kansu? Ina za su kai kansu? To kun ji wannan? To bari ku ga, mu ƙara dawo da bidiyon nan nasa. Kaga dai yanzu wannan, idan basalafi yana da tunani, ya san me yake yi, ba da tafin kafa yake tunani ba, ai bai kamata ya jawo shi ba, saboda wannan ayoyin ba Jawahirul Ma'ani suke ba, Alqur'ani suke. Ba maganar Shehu Tijjani ba ne a Jawahirul Ma'ani, Qur'ani ne. Kaga bai kamata ya jawo shi ba. To mu dawo da maganar Albani, idan kun ji me ya faɗa, sai mu sa Ibnu Taymiyya kuma ya bashi ansa.
Mutane sai su ɗauki darajar Allah sai su baiwa annabi. In aka ce ba a haka, sai su ce annabin ba shi da daraja ne? Sai a ce yana da ita. Amma kai, kowane mai daraja ne ake ɗiban kuma kowace daraja a bashi? Ka je gaban sarki ka ce wa galadima ranka ya daɗe. A gaban sarki ka dubi galadiman sarkin ka ce mishi ranka ya daɗe. Amma in ba sarkin, ba a ce wa galadima ranka ya daɗe? Wannan misali ne cikin mu kaskantattu fa halittu, balle Allah madaukakin sarki. Yo kenan za a ce galadiman nan bai da daraja ne? Yana da ita, amma beside sarki, ga sarki, to babu magana galadima. Saboda haka idan aka ce wannan daraja ce tana daga cikin darajojin Allah, to ba a ɗaukanta a ba annabi, ana baiwa wani annabi. Shikenan ka zama kafiri, zunzurutun kafiri, wanda in ka mutu wuta za ka shiga, ko kaɗan gafara ba za ta je gare ka ba sai in ka tuba kafin haka. In ba haka ba, me ya kafirta Kiristoci? Ba fa wasu waliyai ne na ƙarshen zamani su Paul da Bulus da Barnabas da Matthew suka ɗiba suka ce alloli ba. A'a, ɗan aiken Allah ne suka ce ya zama Allah, sai Allah ya ce kun zama kafirai. Kuma Uzairu da suka ce mishi ɗan Allah, me yayi? Attaura ya miƙe cikinsu ya karance musu ita da ka.
Tukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshi. Su taba fitowa sun kafirta shi ba. Duk abin da muke gaya wa annabi yau gashi Ibnu Taymiyya ya faɗa.
Da tunanin a ɗauko wani kowane ne a bashi mukamin Allah, sannan kuma a tsaya wai ana tantama. Ba wata tantama, ba wani abu da Kiristoci suka yi wa Allah fa bayan wannan, shikenan. Har yau kuma Kiristoci fa ba su ƙara daga wata aƙida akan waccan aƙida da Allah ya kafirta su ba. Yahudawa ba su ƙara ba, amma Allah ya kafirta su. Saboda haka musulmi, duk darajar mai daraja ka tsaye da shi a darajar shi, amma ka kai shi darajar Allah. Kana kai shi darajar Allah, ka zama kafiri. Shi yasa ranar alkiyama in Allah ya tashi domin adalci ya bayyana,
To zai yi ƙarya wa Ibn Taymiyya yanzu. Za mu warware shi.
A yi haƙuri. Wato na san an ji shi, alhamdulillah, kun ji me ya faɗa. Yana magana ana kai Annabi darajan Allah. In an ce Annabi bai daraja ne, sai su ce a Annabi yana da daraja, amma wannan darajan Allah ne. Tun na rantsi da zatin Allah, na rantsi da zatin Allah, mutanen nan tatattun maƙiya manzo Allah ne.
Za ka je gaban Allah ka yi
An kai Annabi darajan Allah, ba da misali. Da ka tashi ba da misali, misali sai ka kawo Yahudu sun ce Uzairu dan Allah, Kiristoci sun ce da Allah. Mu musulmai ka ba da misali, ba da misali akan mu. Wani daraja ne na Allah muka ba Annabi? Me daraja? Mu dai mun ce abu biyu ba mu gaya wa Annabi: ba mu ce Annabi Allah, ba mu ce Annabi dan Allah. Amma bayan wannan ba muƙamin da ba ma jingina wa Annabi. To amma zo ga Ibnu Taymiyya, dama karatun kenan tsakanin Albani ko Ibnu Taymiyya, salafiya ku zaɓi ɗaya. Wannan littafin Ibnu Taymiyya ya yi shi, As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasuli, zararriyar takobi akan mai zagin Annabi. Kaga yana yin bayanin girman Annabi ne a ciki. To bari ku ji mai Ibnu Taymiyya ya ce.
Bari ka ji ha'inci. Yawa, za ka ji ha'inci da rashin mutunci da ƙarya da cin amanan ilimi da zai yi. Za mu warware shi kuma mu tabbatar masa da
Suke so su je su duba a farko farkon littafin, a farko farkon littafin. Yau duk abin da muke gaya wa Annabi, Ibnu Taymiyya gashi yana faɗa. Ba su taɓa fitowa sun kafirta Ibnu Taymiyya ba, ba su taɓa fitowa sun kafirta shi ba. Duk abin da muke gaya wa Annabi yau gashi Ibnu Taymiyya ya faɗa. Bal shi a gurinsa ma da haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi ba sa rabuwa, a tare suke, ƙarara ya faɗa. To ina Albani yake? Jahilin wofi. Ku je ka duba fasalin da Ibnu Taymiyya yayi, yace al-adilla min al-Qur'ani, ga dalilai daga Al-Qur'ani addalla wanda suke nuna ala kufur shatim, wanda ya kafircin wanda ya zagi Annabi, wa qatlihi, da kuma hukuncin kashe shi. To idan ka tafi ya kawo dalilai, tafi ad-dalilul khamis min al-Qur'ani, dalili na biyar a cikin Al-Qur'ani, sai ya kawo shi min aujuhin, fiskoki da yawa. Ibnu Taymiyya sai ya ce fiska na ɗaya. Bar ku ji yadda zai maka bayanin Allah da Annabi, ba daga bakin mu ba, ba daga Jawahirul Ma'ani ban ji. Ibnu Taymiyya ya ce man azar rasul faqad azallah. Duk wanda ya cutar da Annabi Muhammadu, Allah ya cutar. Ba cewa cutar da Annabi daban, cutar da Allah daban. A in ka cutar da Annabi, ka cutar da Allah. Ya ce baka ga daga cikin dalilai annahu qarana azahu bi azahu, Allah ya haɗa cutar da shi da cutar da Annabi, ya ce abu ɗaya ba ne. Kama ƙarana ɗa'atahu bi ɗa'atihi, kaman yanda ya haɗa yi masa biyayya da yi wa Annabi biyayya, ya ce abu ɗaya ne. Faman azahu, duk wanda ya cutar da Annabi, faqad azallaha. Ibnu Taymiyya ya ce hakika ya cutar da Allah. Ya ce wa qad ja'a zalika mansusan anhu, haka ya zo cikin nassi, wa man azallaha fa huwa kafirun halalud dami, wanda ya cutar da Allah kafiri ne, jininsa ya halatta. Yubayyinu zalika, abinda zai bayyana maka haka, anna Allah ta'ala, Allah ta'ala, ku ji nan da kyau yan uwa, ga Ibnu Taymiyya yana ba Wahabiya karatu, haƙƙin Allah, haƙƙin Annabi, zo ka ji. Anna Allah ta'ala, Allah ta'ala ja'ala
Abinda baka sani ba shine mun riga ka sanin wannan, mun riga ka sanin wannan. Yawa, kai sai a kwanan nan ne duk jahilci da faɗan da kai ta yi, har aka ɗauki rawanin aka sa maka, har aka sa maka singileti, aka zo aka maka rawani na ɓera daga baya, duk baka san wannan karatun ba. Sai a yanzu ka gane, sai a yau, shekaran jiya tukunna ka iya karantawa. To mun riga mun san wannan, amma da yake fasiki fajiri ne kai, ka tsaya ka faɗi gaskiya na abin da ka karanta, a'a, baka yi ba. Yawa.
Tallahi ya mai da soyayyan Allah wa rasulihi, da soyayyan manzan Allah, wa irda Allahi, da yardar da Allah, wa rasulihi, da yardar da Annabi, wa ta'atallahi, da yi wa Allah biyayya, wa rasulihi, da yi wa Allah, da yi wa Annabi biyayya, shay'an wahidan, abu ɗaya ne. Ina Albani? Zo ka ci, jahilin banza, jahilin wofi, da ma dukkan salafawan.
Kai ne
Shay'an wahidan, abu ɗaya ne.
Kafin ya ci gaba.
Ta'ala, Allah ya ce.
Bari mu warware ga Asarimul Masulul nan, saboda kar mu yi ta sauraron wannan bugegge dan wiwin, shine ba ta mana lokaci. Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, gata. Yawa, bari mu karanta inda yake nan ku ji Babin da kuma maganganun da aka ɗauko akan babin. Yawa. Taho cikin littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Babin ma abin da yake rubuce, abin da ya karanto gashi nan. Ya karanto abubuwa ne akan babi guda biyu, ya haɗa su suka zamto babi ɗaya, saboda baya jin tsoron Allah. Yaron nan, Allah maɗaukakin sarki ya shirye ka in mai shiriwa ne kai. Mafarin karatun ya faro ne da Ibn Taymiyyah a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul da ya faɗa, ya fara ne da Umar yaqtulu rajulan la yarda qada'un nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Umar ya kashe wani mutum saboda bai yarda da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ba. Shine farkon babin. Har aka zo magana akan dalilai wanda ya kawo su. A ciki abin da ya kasa daga ciki akwai babi na ma farko inda ya kawo ce man da'a ila tahakum ila kitabillahi wa ila rasulihi falam yuqbal kana munafiqan. Shine na farko. Sannan ya sake kasawa akan wato ainihin minal imani Allah yuwadda man haddallah, yana cikin imani kada mutum ya ƙetare abin da Allah da manzansa suke so. Al-ibra bi umumin lafzi shi ma yana ciki. Har aka zo kan matsaya, cikin matsaya na huɗu, Umar ya qatulu rajulan la yarda qada'un nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Umar ya kashe wani mutumi saboda bai yarda da hukuncin da manzon Allah ya masa ba. Manzon Allah ya masa hukunci, ya tafi wajen Abubakar. Abubakar ya masa hukunci irin na manzon Allah. Ya sake komawa, ya ce shi bai yarda da na manzon Allah ba, ya koma. Aka zo da shi wajen Umar. Umar ya ce jirani, ina zuwa, bari maka yanke maka hukunci. Kun je wajen manzon Allah haka ya faru? Ya ce eh. Umar yana fitowa ya zo ya sare wuyansa. Yawa. To bayan ya sare wuyansa, ga hadisin nan yadda wato ainihin Ibn Taymiyyah ya kawo, ya ce faqala al-muqtada lahu laqad ikhtasamna ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mun yi khusuma ne zuwa wajen manzon Allah, faqada li alaihi, sai manzon Allah ya mana hukunci ya bani gaskiya, ji abokinsa, abokin tafiyarsa. Fa aba ayyarda, sai kiye yadda. Summa ataina Ababakar Siddiq, muka zo wajen Abubakar Siddiq. Fa qala, ya ce antuma ala ma qada bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, ku din kun je wajen manzon Allah ya muku hukunci. Fa aba an yarda, amma yake yadda. Gashi kuma kun zo wajen Abubakar na ma yake yadda. Fa sa'alahu Umar, Umar ya tambaye shi, fa qala, sai ce kadhalika, haka ne. Fa dakhala Umar manzilatan, Umar ya shiga gida. Fa kharaja, ya fito, wasayfu fi yadihi, ga wato ainihin takwabi a hannunsa. Kad sallaha, ya riga ya zare ta. Fa bihi ra'sahu, ya ra'sal ladhi aba an yarda, ya sare wuyan wanda yake yarda da hukuncin manzon Allah. Makatala, wuta ke kashe shi. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya saukar da aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. To ƙarƙashin wannan sai ce ad-dalilul khamis, dalili na biyar. Sai ce min mastadalla bihi ulama, yana cikin abin da malamai suka kafa dalili da shi, qauluhu subhanahu wa ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, lalle wa'anda suke cutar da Allah da manzansa, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu a duniya da lahira. Wa a'adda lahum azaban muhina, Allah ya tanada musu azaba ta walakanci. Walladhina yu'zuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Wa dilalatuha min wujuhin, sai ce abin da ake nufi da dilala na hukunci akan wannan akwai fuskoki da yawa. Fuska ta farko, ahaduha, ta farko, amma da yake fajiri ne, ɗayan kawai ya karanta ya watsar da sauran. Sai ya ce ahaduha, na farko, annahu qarana azahu bi adha, qarana azahu bi azahu. Yace Allah madaukakin sarki yayi muqarana tsakanin wato ainihin cutarwansa da cutarwan wato ainihin manzon Allah. Kama qarana da'atuhu bi ta'atihi, kamar yadda ya hada tsakanin mi masa biyayya da yi masa biyayya. Faqad adhallaha ta'ala, hakika duk wanda ya cutar da Allah, To ya cutar da duk wanda ya cutar da manzon Allah, ya cutar da Allah. Wa qad jaa zalika mansusan anhu, ya ce wannan akwai nasi akai. Wa man azza Allah fa huwa kafirun, duk wanda ya cutar da Allah to shi kafiri ne. Halalud dami, jininsa ya halatta. Yubayyinu dhalika anna Allah ta'ala, wannan yana nuni akan cewa lalle Allah madaukakin sarki ja'ala mahabbatallahi wa rasulihi wa irda'illahi wa rasulihi wa ta'atillahi wa rasulihi shay'an wahidan. Yace wannan na nuni akan cewa mahabbatullahi, son Allah, wa rasulihi, da son manzon Allah, wa irda'illahi, da neman yardan Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa ta'atullahi, da biyayya wa Allah, wa rasulihi, da manzansa, shay'an wahidan, abu guda ne. Wato ainihin abu guda ne. Sai ce Allah madaukakin sarki ya ce: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna habba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Sannan wa ati'u Allah, ati'u rasul. Yace akwai ayoyi da yawa. Wallahu wa rasuluhu haqqu ay yurduhu, innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Sannan yas'alunaka anil anfal, qul al anfalu lillahi war rasul. Wa ja'ala shiqaqullahi wa rasulihi wa mahaddatullahi wa rasulihi wa azza Allah wa adha Allah wa rasulihi wa ma'siyatullahi wa rasulihi shay'an wahida. Yace sai ya sanya sabon Allah da wato ainihin biyayya wa Allah kusan abu guda ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika bi annahum shaqu Allah wa rasula, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasula alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu. Duk wa'annan wa qala cewa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba da Allah da manzansa. To wannan shine karatun. Karatun na cikin magana ne akan wanda ya saba wa Allah da wanda ya saba wa Allah tamkar ya saba wa manzon Allah ne. Ba ana nufin kar a raba haƙƙi tsakanin Allah da manzansa ba. A ƙasa zai ce haqqullahi wa haqqu rasuli mutalazima ne, kuma zai karanta. To amma zaka ga cin amanan ilimi da beran faira zai yi ma wannan wajen. Bari mu danna shi tukunna, daga nan sai mu warware abin da yake faɗa. Sai ya ce:
Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Ibn Taymiyyah ya kawo hadisi a nan kan muna tare da Ibn Taymiyyah 100% a daidai nan gurin. Yace wa
kama ka zama kana tare da shi.
Wa adi'ullaha war rasula, ku ba Allah ku ba annabi. Ali Imrana ya ce fi mawadi'in muta'addida, a gurare da yawa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da annabi su suka fi cancanta ku gamsar da shi. Allahu akbar. Kai ka ji wani buwaya ta annabi. Wallahu wa rasuluhu, Allah da annabi, a haƙƙu su suka fi cancantan an yurduhu, ku gamsar da shi, ba ku gamsar da su ba fa, ku gamsar da shi. Bari ku ji, Ibnu Taymiya sai ya ce fa wahada damira, Allah sai ya sa damiri da yake komawa kansa shi da annabi shi guda ɗaya. Ya ce wa qala aidan, Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, cikin suratul Fath, wanda suka yi maka mubaya'a ya Rasulullahi, Allah suka yi wa mubaya'a. Wa qala aidan, Allah ya kara cewa yas'alunaka anil anfali qul anfalu lillahi war rasuli. Tafaddal. Bar ku ji a nan, Ibnu Taymiya sai ya ce wa ja'ala shiqaqallahi wa rasulihi, Allah ya maida bijirewa Allah da bijirewa annabi, wa mahaddatallahi wa rasulihi, da tsaurin ido wa Allah da tsaurin ido wa annabi, wa azallahi wa rasulihi, da cutar da Allah da cutar da annabi, wa ma'asiyatallahi wa rasulihi, da sabawa Allah da sabawa annabi, shay'an wahidan, abu ɗaya ne. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu ci gaba, za ku ja mamaki. Faqala, ya ce zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu, ya ce saboda sun bijirewa Allah da annabi. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, duk wanda ya tada kayan baya wa Allah da annabi. Sai ya ce al-anfali, Allah ya ƙara cewa innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu, kaga waɗanda suke taurin kai wa Allah da annabi, suratul Mujadala. Allah ya ƙara cewa alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, suratul Tauba. Allah ya ƙara cewa wa man ya'sillaha wa rasulahu, duka abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, inji Ibnu Taymiya. To gashi nan gurin da nake so duk wanda yake da littafin ya
Inda zaka ga cin amanar ilimi ke.
Asarimul Maslul, ku kalla, dan kyamarar gaba ce, ba zai rubutun ba zai biyi muku ba, amma gashi abin da Ibnu Taymiya ya ce haƙullahi, abin da kai Albani kake faɗa, ba a ɗaukan haƙƙin Allah a ba wa manzan Allah. To zo ka ji, Ibnu Taymiyya ya ce haqqullahi, haƙƙin Allah, wa haqqu rasulihi, da haƙƙin manzon Allah, mutalazimani, a tare suke, ba sa rabuwa. Allahu akbar. Haqqullahi, haƙƙin Allah, wa haqqu rasulihi, da haƙƙin Annabi Muhammadu, mutalazimani, suna tare. To ina maganan kafirin da kuke haƙƙin Allah daban, haƙƙin Annabi kana ɗauka? To wa za mu ɗauka? Mu ɗauke ku ku jahilai, ko mu ɗauki Ibnu Taymiyya? Wa za mu ɗauka? Haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani, a tare suke, ba sa rabuwa. Bari ku ji. Wa fi hadha wa ghairihi, a irin wannan gurin da wani gurin da ba wannan ba, bayanun, Ibnu Taymiyya ya ce akwai bayani, litalazumil haqqaini, ta yanda haƙƙin Allah da Annabi kullum a tare suke, ba sa rabuwa. Wa anna jihata hurmatallahi, fuskan ɗaukakan Allah da alfarman Allah, wa rasulihi, da fuskan ɗaukakan alfarman manzon Allah, jihatun wahida, fiska ɗaya ne. In ka girmama Allah, Annabi ka girmama. In ka so Allah, Annabi ka so. In ka bi Annabi, in ka bi Annabi, Allah ka bi. In ka tambayi Annabi, Allah ka tambayi. Jihatun wahida. Ibnu Taymiyya ce jihatun wahida. Yace faman azar rasula, duk wanda ya cutar da Annabi, faqad aza Allah, ya cutar da Allah. Wa man ada'ahu, duk wanda ya bi Annabi, faqad ada Allah, ya bi Allah. Li'annal ummata, Allahu akbar, ku ji wata magana gaskiya daga bakin Ibnu Taymiyya yau, abun mamaki. Li'annal ummata, domin wannan al'umma, la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim, ba su isa su sadar da abin da yake tsakaninsu da ubangijinsu ba, illa bi wasidatir rasuli, sai ta kan Annabi Muhammadu. Shine gada, silatul wasli bainal haqqi wal khalqi, sallallahu alaihi wasallam. Li'annal ummata, wannan al'umman, la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim, ba yanda za su yi su sadu da Allah, illa bi wasidatir rasuli, sai ta kan Annabi, inji Ibnu Taymiyya. Laisa li ahadin minhum tariqun ghayruhu, duk cikin al'umma ba wanda yake da wata hanya in ba Annabi Muhammadu ba. Wala sababa siwa.
Alhamdulillah.
Ba wanda yake da wani sababi da zai
Ka ji ko? Dukkaninsu babu wanda yake da wata hanya idan ba Annabi Muhammad ba, da bakinka ka faɗa. To kaga ɗariƙar ku da kuka samu ta, ta ina kuka same ta? Ta ina kuka same ta? Yawa, ta ina kuka samu ɗariƙar? Tunda gashi ka yadda da wannan magana, ka yadda da wannan magana. Yawa, ɗariƙan ku ɗariƙu jahannam, a ina kuka same ta? Na.
Sada shi da Allah ba manzo Allah ba. Wa qad, to ga wata magana. Wannan inda yau mu muka faɗa, in aka dinga laksha ana zabga wa Shehu Tijjani kaulasan, ana zabga mana kaulasan, bar ku ji.
Cin amanan da kai.
Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi. Allah ya mayar da Annabi Muhammadu a gurbinsa. Allah ya ajiye Annabi Muhammadu a gurbinsa. Wa qad aqamahu Allahu, aje a duba in babu, a zo a ƙaryata mu. Wa qad aqamahu Allahu, Allah ya ajiye Annabi muqama nafsihi, a gurin Allah. Annabi yana zaune ne a kujeran Allah, in ji Ibnu Taymiyya. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye Annabi a gurinsa. Fi amrihi, in Annabi ya ba da umarni, Allah ne ya bayar. Wa nahyihi, in Annabi ya hana, Allah ne ya hana. Wa ikhbarihi, in ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Wa bayani, in yi bayani, Allah ne ya yi. Fala ya juzu, dan haka bai halatta ba, ku ji da kyau salafawa, fala ya juzu, bai halatta ba, an yi farraka, a raba, bainallahi wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da Annabi, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin wannan al'amura.
Wa'annan abubuwa.
Ba a raba tsakanin Allah da Annabi. Tafaddal as-salimul maslul. Sai sa na ce muku ɗayan biyu za su kai dai ka san jawabin da Albani yayi, ka san balidanci ya zuba, balidanci ya zuba. Kuma Ibnu Taymiyya da ya faɗi wannan abun ba da son zuciya ba, ya kawo ayoyi. To salafiya, ku zaɓi ɗaya.
Tun da ka yadda.
Ku zaɓi ɗaya.
Dukansu mun zaɓe su, kowa akan daidai yake a cikin su. Amma da yake kai zindiki ne, shi yasa baka gane ba. Da Albani Zaria da Ibnu Taymiyya rahmatullahi ta'ala lahu, dukkan su mun zaɓe su, kuma dama zaɓin mu ne, akan daidai kuma suke. Amma zindiki ba zai gane ba. Bari ka ji cin amanan da yawa karatun. Ibnu Taymiyya ya ci gaba da cewa, ya ce haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani. Yace hakkin Allah da hakkin manzon Allah mutalazimani, suna da zimtan juna, a tare suke. Wa fi haza, Akan wannan maganganu da Ibn Taymiyyah yayi wa gairihi da waninsa, maganan baya yawa cewa manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya hada cutar da shi, yana da cutar da manzon Allah cutar da Allah ne. To akwai hadisin da manzon Allah ya kawo wanda Imam Tabarani ya rawaito shi, da yake cewa man aza musliman faqad azani, wa man azani faqad azallaha. Duk wanda ya cutar da musulmi to ya cutar da ni. To shi kuma ya kenan yanzu tsakaninka kai da dan uwanka, cutar wanda kai masa, yanzu zagin da kai wa Sheikh Albani, zagin da kai a matsayin cutarwa mawani wa Sheikh Jafar, idan yana matsayin ka cutar da manzo Allah ne a matsayinsa na musulmi wanda muka kyautata masa zato, wanda kai kanka ka san mutuwan da yi a masallaci yana sallah, ya tabbata ka cutar da shi, to ka cutar da manzo Allah. To kai wani makoma ma kenan da kai? Kai wani makoma ne da kai? Eh, beran faira. Sai ce to akan wannan maganar da ake yi ne, wa anna jihata hurmatullahi, lalle fuskan alfarman Allah wa rasulihi da manzonsa, jihatun wahida, fuska ce guda ɗaya. Da alfarman Allah da alfarman manzon Allah, duk wanda ka keta za a hukunta ka akai. Ka duba asali menene sunan littafin, As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Malam yawa, duk wanda ka keta alfarman to hukunci zai hau kanka. Sai ya ci gaba da cewa faman azar rasul faqad azalla, duk wanda ya cutar da manzon Allah to ya cutar da Allah. Wa man ata'ahu faqad ata'a Allah, duk wanda ya biyayya wa manzon Allah to ya biyayya wa Allah. Sai ce li annal ummata, saboda ita al'umma, la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim, al'umma babu yadda za a yi su sadu su haɗu da ubangijinsu illa bi wasitatir rasul, sai ta hanyar manzon Allah. Sosai wannan haka yake. Inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira, shine aikin manzon Allah. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ta ina da ka san addini ba ta hanyar manzon Allah ba? Shi yasa muke faɗa da yan mai ta tsina yi, saboda su sun ajiye manzon Allah ne da hadisansa a gefe, ba wani abu ba. Kai beran faira. Sai ya ce laysa li ahadin minhum tariqun tariqu ghairihi, babu wani daga cikin da ba wani daga cikin mutane da zai kama wata hanya wanda ba wannan ba kuma ya ce zai tsira. Wala sababun siwahu, kuma babu wata sababi da zaka kama wanda zaka ce ba manzon Allah ba Allah a ciki. A sai ya ce wa qad aqamahu Allahu maqama nafsihi, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya sanya wato ainihin manzon Allah a wato ainihin mazauninsa. Abin nufi, Allah Maɗaukakin sarki ya girmama manzon Allah, ya sanya binsa yana cikin kabi mai ne kabi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man ata ar-rasul faqad ata Allah. Fi amrihi, cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni. To kaga an baka amsa, duk abin da Allah ya yi umarni akai to wajibi ne ka bi manzon Allah akan sa. Wa nahyihi, da abin da aka hana ka. Wa ikhbarihi, duk abin da manzon Allah ya ba da labari da wanda Allah ya ba da labari dole ka gaskata shi. Wa bayanihi, duk abin da manzon Allah ya bayani akai ko Allah ya bayani a cikin Alkur'ani mai girma dole ka yi imani da shi. Fala yajuzu an yufarraqa baina Allah, ba shi halatta ka rabe tsakanin Allah wa rasulihi da manzansa fi shay'in, cikin ɗaya daga cikin wannan abubuwan. Wasu abu umarni, manzo Allah ya ba da umarni ka ce ba umarnin Allah ba ne, ba za ka yi ba. Yawa, baka isa ba. Ko Allah madaukakin sarki ya ba da umarni ka ce babu umarnin manzo Allah, ba za ka yi ba, baka isa ba. Wa nahyihi, da abin da manzon Allah ya hana, baka isa manzon Allah ya hana abu kuma sannan ka zo ka ce me na ba, ka ce me, ka ce kai za ka yi ba. Wa ikhbarihi, labarin da manzon Allah ya bayar, duk labarin da manzon Allah ya bayar baka isa ka zo ka ce ba haka ba ne ba. Wa bayanihi, duk bayanin da manzon Allah ya yi baka isa ka karyata ba. To kai duka sai da ka karyata su, duka sai da ka karyata, duka sai da ka karyata. Kuma ɗan ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa cikin ‘yan ɗariƙun ku sai da ya karyata. Yawa, bari tuna maka kafin tukunna mu je gaba, ko kuma in warware mu ci gaba da karatun.
Malam ya kawo nukuta guda ɗaya ne a nan wajen da ya magana akan wafi haza, gashi nan inda ya karanta kenan. To sai ka juya baya, maganan bai kare ba. Sai ya ce saniyan wa sanihi, sai ya ce na biyu, annahu farraqa baina azallahi wa rasulihi. Allah Maɗaukakin sarki ya rabe tsakanin cutarwansa da cutarwan manzonsa. Amma kaga ɓeran faila bai karanta nan wajen ba, gashi nan bai karanta ba saboda cin amanan ilimi, cin amanan ilimi. Sai yana so ya kakaba wa Ibnu Taymiyya akan cewa ya ce babu bambanci tsakanin hakkin manzo Allah da hakkin Allah, saboda tsaban cin amanan ilimi, tsaban cin amanan ilimi. Sai ya ce annahu farraqa baina azallah wa rasulihi. Allah madaukakin sarki ya rabe tsakanin cutarwansa da cutarwan manzon Allah. Wa baina azal mu'minina, Allah ya rabe tsakanin cutarwan mu'minai wal mu'minati da mu'minai mata. Faja'ala ala haza annahu, sai Allah madaukakin sarki ya sanya akan wannan kad ihtamala buhutanan, duk wanda haka ya ɗauki wani babban nauyi na laifi, wa isman, da kuma laifi mubinan wanda yake mabayyani. Yace wa ja'ala ala zalika, sai ya sanya akan cutarwan manzon Allah da cutarwan muminai, ala zalika al-la'natu fi dunya, akwai la'ana a duniya, wal akhirah da lahira, wa adda lahul azab al muhin, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya mene? Azaba mai wulakanci akan haka. Sai ya ce wa ma'lumun, Ibnu Taymiyya ya ce lalle sananne ne, anna adhal mu'minina, cutar da mumini, fa qad yakunu min kaba'ir ismi, shi yana cikin babban laifi ne. Wa fihi aljiddu, a cikin sa akwai duka. Wa laysa fawqa dhalika illa al-kufri wal qatl. Amma duk abin da ya sama da cutar da mumini, ka taba manzon Allah ko ka taba Allah, to bayi da wani hukunci da wuce kafirci da kuma kisa. Me yasa baka zo ka karanta wannan shafin ba? Me yasa? Me yasa? Saboda cin amanan ilimi, saboda cin amanan ilimi. To bari tuna maka gwanda da ka taba wannan babin, ga abin da kake ta maimaitawa. Wa qad aqamahu Allahu maqama nafsihi, haƙiƙa Allah ya sanya manzon Allah a wajensa, fi amrihi, wajen umarninsa. Idan manzon Allah ya ba da umarni, baka isa ka hana ba, baka isa ka ce ba za ka yi ba. To amma na san za ka iya tunawa da wannan ko? Yawa, in kana jin, ai in kana jin dabbanci sai ka zo Tijjaniya malam. Yawa, na san za ka iya tunawa da wannan tunda kuna tare da shi. Eh, kuna tare da shi, za ka iya tunawa da shi. Bari ka ji ɗaya daga cikin malamansu a Kano, ‘yan Tijjaniya a Kano, wanda yake faɗa. Me yasa shi ba ku zauna kuka karantar da shi wannan ba?
Wallahi billahi alazim, in annabi zai ce ku daina sallah, za mu bari. Ya ba shi yasa babu abin da za mu ci annabi ya hana kuma mu ci gaba.
Ka ji a nan yake faɗa. To bari ka ji nan kuma.
Akai annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi. Wallahi billahi.
Kaji, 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 ai na san ka san wannan, ka san shi. Yawa, shi ne wanda yake cewa ko annabi ya ce ya hana abu sai ya yi. A cikin ku ake samun su kafurai, yawa, zindiƙai, yawa. To kaga shi yana cikin mutanen da Ibnu Taymiyya yake magana kan cewa sun ci hukuncin kisa kenan. Manzo Allah ya ba da umarni, ya ce ko manzon Allah ya hana sai yayi. Yawa, kaji wannan kenan. Sannan batu na biyu, wa nahyihi, abin da manzo Allah ya hana, abin da manzo Allah ya hana, ya hana su ce wallahi sai sun yi. Kuma gashi daga cikin ko ake faɗa. A kwanan nan ake magana ta tataburza, an hana ku kiɗa, amma mene? Amma mutanen ku ba suna yi ba. Eh, yawa. Kaji fa, ko manzo Allah ne aka ce ya hana maulidi, wallahi sai sun yi. Kaji fa.
Don Allah kaɗe kaɗen nan, don Allah a bar shi.
Wa amrihi.
Don Allah a bari masu maulidin kiɗa su je su yi, amma maulidin Sheikh Hafiz Dawanau, don Allah a barrantar da shi daga waɗannan abubuwan. Na tabbatar wallahi shi baya su, wallahi baya su. Dan Allah a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai yabo ɗazu an sa wani yabo, an sa kiɗa, da aka cire kiɗan sai muka fara fahimtar yabon, sai ta fara tafiya zuciyarmu, da duk ya dami kowa kunnuwar mu.
Yawa.
Wallahi ba shi da asali, wallahi ba shi da asali. Duk wani malami da ake jin maganarsa
Wannan ai mai gidanka ne, wannan mai gidanka ne, amma da ya hana ku kun hannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kiɗa. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa zikrun qur'anun mubin wa minan nas man yashri lahwa alhadith liyudilla an sabilillah wa bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa. Amma wai kun bari, kun bar kiɗan. Karatun da kake faɗa fa hujja ne akan ku, hujja ne akan ku. Kaga dan ka san shi, kuna tare da shi, shi yake cewa manzon Allah ya hana su sai sun yi. Kaga akwai hukuncin kisa a kansa, kamar yadda kai ma kake da wata hukuncin kisan a kanka a shari'a. Yawa, gashi prof ɗinku yana baku, yana gaya muku abin nan an hana, an hana, amma kun hannu? Ba ku hannu ba, kuna yi. Ba ku hannu ba, kuna yi. Wa ikhbarihi, abin da manzon Allah ya ba da labari, ka zo ka ki yadda da shi. Yawa, barin tuna maka in ka manta. Eh, barin tuna maka in ka manta. Manzon Allah ya ba da labari, ka ƙaryata. Kai ka fito ka ƙaryata labari manzon Allah ya bayar. Yawa, kuma kai da bakinka sai da ka ce eh kun yadda, amma kuma kaza din ya fi shi. Yawa.
Ɗariƙa ba yadda ka iya da ita ta zama qaulul haqqi alladhi fihi yamtaruna kama qala shaykhuna ka tsaye ka bacin ma da bibi numaila. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, yadda manzon kan annabawa, wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. To duk sahabban annabi wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. Bayan sahabban manzon Allah, to sai Shehu Tijjani. Duk wanda zaka hararo ka je kai ta hararowa, wane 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 wane, wallahi ba su kai mana Shehu Tijjani ba, suna kasan shi.
Ka ji kafirci na farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi Shehu Tijjani zai zo. Shehu Tijjani na wani ƙarni ne? Sai bayan rasuwar manzon Allah da shekara 1100 har da kusan 60 kafa aka haife shi. Shekara 1000 da kusan 60 aka haife shi. Ina khairul quruni karni? Manzo Allah ya faɗi magana, ka ce ko me za a faɗa, ko me za a faɗa, ka ce ka je a yi ta magana da za a yi, baka yarda da su ba duka. Manzo Allah ce khairul quruni karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Kaga kai yanzu ka rushe Uwaisul Qarni. Manzo Allah ya faɗa kan zai zo, waliyi ne, tabi'i ne. Yawa, ka rushe shi. Yawa, ka rushe Mahadi da manzo Allah ya ba da labari zai zo, ka ce sai Shehu Tijjani. Wayannan qurunul mufaddala wanda Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal suka rayu a cikin su, Imamu wato ainihin Imamu Shafi'i suka rayu a ciki, ka zo ka ce duk baka yarda da su ba. Imamu Abu Hanifa, dukkan su ka ce Shehu Tijjani ya mene, ya fi ƙarfin su. Ka tunkuda ikhbarur Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuma kafirci ne. Kaga a nan abin da ka karanta hujja ne akan ka, ba hujja ne a gare ka ba, hujja ne akan ka. Baka fa tsaya a nan ba. Yawa, sai ka ci gaba.
Cire sabon nan da Shehu Tijjani istisna'i su kadai. Ka gama hararowanka, ka gama hararowanka. Wannan dalilin ne yasa muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin annabi ne, amma salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane kala Rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna son ta. Amma salatul fati da muke da yaƙini, wadda ita ce alfati lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga alfati lima ugulika.
Ka ce ka yadda an karɓo ta mutasalsil, ka yadda, amma kuma mene, ka ce salatul fati tana gaba da ita. To bari ka iya da ya baka amsa, gwada maka kafircin ka tsantsagwar ya a fili. Ka tunkuɗa labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka kai kafiri ne, ji Qadi Iyad. In ji Qadi Iyad, kai kafiri ne, in ji Qadi Iyad. Taho cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, Qadi Iyad me ya faɗa a kanka?
Yawa, ya ce idan aka samu mutum wato ainihin au yukazziba bimashtahara min umurin, mutum ya ƙaryata wani abu ko ya tunkuɗe wani al'amari, akhbara biha sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya ba da labari, wa tawatar al-khabar, kuma da bakinsa ya ce mun yadda an harkan manzon Allah, amma wacce bata zo daga kan manzon Allah ba ta fita. Yayi wannan ne an kasdin, da nufin liraddi khabarihi, dan ya kore abin da manzo Allah ya ba da labari akai, aw ya ati bi safahin, ko ya zo da wauta min alqawli, a cikin maganarsa, aw qabihin, ko ya faɗi banzan magana kan abin da manzo Allah ya faɗa. An fa zo aka maka nasiha akan ka janye abin da ka faɗa, amma da ka fito me kace? Kace fiu salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, hadda fiu ɗinka. Wa nau'in min as-sabbi, ko wani nau'i na zagi, fi jihatihi, a fuskarsa shi manzon Allah, wa in zahara bi dalili halihi, ko da ya bayyana wani dalili da ya fake da ita, annahu lam ya'tamid zammuhu, bai yi nufin wai ya zargi manzon Allah ba ne, wala yaksur sabbahu, bai yi nufin zagin sa ba, imma li jahalatin, ko saboda jahilci, am ta rubuta masa shan ma'ali wardatan ne ya sha da tawada, aw ma qalahu li darjin, ko kuma ya faɗi haka ne domin ya walakanta manzon Allah, ko kuma saboda kalak ya samu kansa a ciki, aw sukarin, ko kuma ya je yayi maye ne, saboda kun san an ce tsohon dan wiwi ne kuma yana shan ƙwaya, wasu ma sun ce yanzu bai bari ba, itturrahu ilaihi, wacce ta matsanta shi zuwa haka, aw li qillati muraqabati, ko kuma ya kasance baya lura ne saboda bai da nutsuwa, wa dabt lisani, kuma baya kyautata harshen sa, wa ajrafa. Yace to misalin wannan, fa hukumu hazal wajhi, ya ce misalin wannan hukuncin, hukumul wajhul awwal, hukuncin hukumul wajhil awwal, hukuncin fuska na farko ake masa, shine alqatlu, hukuncin sa hukuncin kisa ne, inji wa? Inji Qadi Iyad. Yawa, me dalili? Yace iz la yu'zar ahadun fil kufri bil jahalati, lokacin da kai karan tsayewa maganar manzon Allah, ba a maka hukunci da jahilci, wala bi da'awa zalal lisani, ko kuma a ce wai harshen ka ya samu zamiya, bal ma kai sai da ka tabbatar ka ce kai ba zamiya ba ne, sai da ka tabbatar da maganar manzon Allah ne bai kai ba a wajenka, kai salatul fati ta fi shi. Yawa, saboda haka muka bayyana muka ce kai zindiki ne, arne ne kai, sai ka tuba tukunna. Kai da kake da wannan kashin har ka zo kana zagin Sheikh Jafar, kai da kake da wannan kashin har ka zo kana zagin Albani Zaria, wallahi ba sawo'inka ba ne, ba kuma sawo'in ubanka ba ne, ka san wannan. Yawa, Albani Zaria yadda miliyan 500 tafi naira 10, wallahi haka Albani Zaria ya keta wa duk malaman ku na ɗariƙa ranka takaf ɗinku. Yawa, ɗauko wani profeso, ɗauko wani dakta, ɗauko wani shehu, ɗauko wani gausu, ɗauko wani khalifa, ɗauko wani kudubi, dukkaninku ya yaga muku, ba sa'an ku ba ne. Yadda miliyan 500 tafi naira 10, haka Albani Zaria fi ƙarfin ku. Yawa, ya kamata ka san wannan shine. To saboda haka abin da kake faɗa, sakamakon abin da ka faɗa a nan, kace salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, to gashi nan Qadi Iyad ya ce hukuncinka shine idan ya zamana wato ainihin in ya zamana alwajhu salis an yi kusa da ila takzibihi, kai nufin ka ƙaryata manzon Allah ne fi ma qalahu, cikin abin da ya faɗa, au atabihi, ko manzon Allah ya zo da abun, au yanfi subutahu, kai kuma ka zo ka kore tabbatuwan abun, au risalatihi, ko saƙon da manzon Allah ya zo da shi ne salatul Ibrahimiyya, sai da manzon Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, kai ka zo ka ce a'a, salatul fatih ma gure ka tafi ta fiu, haka ka faɗa. Aw wujudahu, ko kuma ka kore samuwar abun, aw yakfuru bihi, ko ka kafirce wa abun, kace eh ka yadda akwai ta, amma itikadin ka kana da abin da ya fita. In taqala bi qawlihi zalika ila dinin akhar ghayr millatihi am la, shin in kai irin wannan, shin kafir addinin musulunci ko kana ciki? Fa haza kafirun bi ijma'i, duk wanda ya akata irin wannan, malin ya ce kafiri ne kai tsaye, kafiri ne. Yajibu qatluhu, ya wajaba ne a kashe shi, amma kisan sa baya hannunku ga magarin mutane, yana hannun hukuma. Shi yasa a lokacin maka kai karan ka shari'a commission ta kira ka, ta ma nasiha, ta yanke ma hukunci, ta ma nasiha, ta yanke ma hukunci. Summa yunzaru in kana musarrihan bizalika, za a yi dubi idan ya ci gaba da sarraha haka, Kana hukumuhu ashbaha bi hukumil murtaddi. To hukuncin sa yana kama da hukuncin wanda ya ridda. Wa qiwal khilaf fi istitabati ala al-qawl al-akhar la tusqitu al-qatl anhu tawbatuhu li haqqi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya tuba, suka ce ba shi halatta a dage masa mutuwa saboda haƙƙin manzo Allah, dole sai an kashe shashara musulunci. In kana zakarahu bi naqisatin, idan ya zama da ya faɗa haka ne dan ya rage wa manzon Allah daraja, ya rage salatin manzon Allah, ya ɗaukaka salatul fati nawa ne na manzonsa Shehu Tijjani, ya ce to lallai ka sani fi ma qalahu min kadhibin, ya faɗi maganganu na ƙarya don ya ɗaga wannan, au gairihi ko waninsa. Ya ce wa in kana mutastiran bi zalika, in ya kasance yana mai dabaibai haka, yana mai ɓoye haka, fa hukumuhu hukumun zindiqa, hukuncin sa hukuncin zindiki ne. Inji wane? Inji Qadi Iyad. Wannan dalilin ne ya saka nake ce maka zindiki. Wannan dalilin ne ya saka a cikin Ashifa aka tabbatar da kai zindiki ne. Dole sai ka fito ka janye magana da kai akan me? Akan salatul fati ta fi salatin annabi. In baka ba hajji bi zindiki ne kai. To shi yasa ka ɗauki nasihan Shehu Tijjaninka, ka koma ka fito ka zo ka tuba tukunna, ka tabbatar da maganar da ka faɗa kan salatul fati, ka janye ta, ka tuba. Yadda Maloho ɗan uwanka ya ce wa manzon Allah ɗan kankani subhanallah, ya ji wuta ya zo ya janye, saboda kai baka jin tsoron Allah, zindiki ne kai. Har yau baka janye magana da ka faɗa kan manzon Allah ba, har yau baka janye ba, baka janye ba, har yau baka janye ba. Yawa, to hukuncin ka hukuncin zindiq ne. La tuskitu qatluhu at-tauba, ko ka tuba baya yiwuwa a dage maka mene, a dage maka kisa. To ka ci sa'a ba shari'ar musulunci ake yi ba, constitution ake amfani da shi na ƙasa. Yadda Malohu ya tuba daga maganar da ya faɗa wa manzon Allah, ya ce wa manzon Allah ɗan kankani, ya tuba, aka bar shi ya ci gaba da lamuransa, kai ma ka fito ka zo ka tuba, ba mai kashe ka. Dan ba shari'ar musulunci ake yi ba. Da ana shari'ar musulunci, maganganun da ka faɗa hukuncin kisa ne a kanka, da ana shari'ar musulunci. Amma ba a shari'ar musulunci. Abu ne tabbatacce a shari'ar musulunci, idan ka zagi manzon Allah da irin wannan kaulin, ka tunkuɗa maganar da ya faɗa, hukuncin kisa ne akan kan jigani Iyad. To saboda haka ka mai da hankali, ka mai da hankali, ka mai da hankali. Yawa, saboda haka abin da ka karanta a cikin nan, a cikin Asarimul Maslul, hujja ne a kanka, ba hujja ne a gare ka ba, hujja ne a kanka. To shine abin da ka yi, au ikhbarihi wa ikhbarihi, abin da manzon Allah ya ba da labari sai ka tunkuɗe, wa bayanihi, abin da manzon Allah ya bayani wa sabansa, sai da ya ce musu qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma kai ka zo ka ce duka wannan bai yi ba, ka watsar da shi. Yawa, saboda haka ga abin da shawarin da shehunka yake baka a cikin Jawahirul Ma'ani, bayan ya ce kai iblis ne. Yawa, mai hali irin naka, hali ne irin na iblis. Eh, to ya zo kuma ya sake kwankwasa ka, ya sake turmusa ka. Yawa, shehunka ya sake walakanta ka. Yawa, wai ku je ku ɗauko ɓera, wai ku bashi rawanin mene? Ku bashi rawanin zaki. Kun ji kunya, yan Tijjaniya, yan Tijjaniya, an ji kunya. Eh, yan Tijjaniya, an ji kunya, Allah, an ji kunya. Girma ya faɗi, an faɗi ƙasa warwas. Yawa, an faɗi ƙasa ba mene, ba nauyi. Zan sake koma cikin Jawahirul Ma'ani ne in baka shawari. Abinda mene, abinda Shehu Inyasi ya faɗa, Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce fa huwa sharrun min la'in iblis, sharrin halin da kake yi yafi sharrin iblis. Me yasa ya siffanta ka da haka? Yace kai da kake da irin wannan aibin, menene wato ainihin iza ma zakartan nasa fatruk uyubahum, idan ka tashi zaka ambaci mutane to ka daina ambacin aibin su. Mun gaya maka in zaka yi raddi, ka je ka yi raddin ka, ka ɗauki abubuwa na ilimi ka karanta su a littafi. In mun ji bai mana ba, sai mu zo mu sai mu zauna sai mu warware ka da ilimi. Amma da ashariya da zage-zage da cin mutuncin malamai, wannan ba daidai ba ne. Wala aiba illa misla ma fika yadhkuru, ya ce lalle babu wani aibi irin aibin da ke jikinka, yawa, wanda za a ambata maka. Fa in ibta qauman billadhi huwa fihim, idan ka aibanta mutane da abin da suke yi, ko ka kakaba abin da ba su yi ba, ka aibanta, ka jingina musu, ya ce fa zalika inda Allahi wan nasu akbaru. Lalle ka sani fa wannan a wajen mutane ne, amma wajen Allah abu ne mai girma. Yawa, abu ne mai girma. To.
Shi Shehu Tijjani ga abin da ya faɗa akan da'awa irin naka da kuma kiran da kake yi. Yawa. Yawa. Ya faɗi wani magana a nan wajen. Ya magana na da muhimmanci, yana da kyau mu karanta maka cikin Jawahirul Ma'ani, wato a fasalus samin wal arba'un kenan, a shafi na 506. Ya faɗa ya ce, wato ainihin ƙarƙashin قال الشعراني في البحر المورود: فاعلم أن الواجب على كل داع إلى الله تعالى. Yace abin da yake wajibi akan duk wanda yake kira, in dai kira yake zuwa ga Allah, madaratul mariqina bil birri wal ihsan, shine wanda suka kauce hanya ya wato ainihin bibiye su da ya kamata da kyautatawa. Lal hirmani wal kalamil mur, ba wai ya katange su ba, ya gaya musu magana wanda yake mai zafi bai zage su ba. Babu yanda za a yi ka zo kana zagin Sheikh Jafar, kana cin mutuncinsa da sunan da ka yi gyara. Fa innahu ra'in, saboda shi mai kiwo ne, wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, kowa za ta tambaye shi kiwon da aka bashi. Yawa, ko kuke yi, ko kuka fara, shi yasa mu sai mu mai da martani mai zafi. Yawa, inda baka yi ba zaka fito ka zo kai karatun ka ne, babu wanda zai taba Sani Marisa. Inda baka yi ba, baka taba mutuncin Sheikh Jafar ba, babu wanda zai taba Inna Mai Kalwa. Inda baka yi ba, baka ci mutuncin wato ainihin Sheikh Albani Zaria ba, babu wanda zai zo ya soki Marisa, babu wanda zai zo ya soki bugaggen nan, yawa, na bakin kura, babu wanda zai soke shi. Yawa, babu wanda zai soki ra'asul jarima na kan kwana, dan tasha gaddin nan, babu wanda zai soke shi. Yawa, to amma mene kai ka jawo? In ka taba dole, famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Yawa, na sha gaya maka, ka fito ka zo kai karatunka, kai karatunka. In kai karatu ka huta. Yawa, amma in kai zagi, wallahi tallahi kai ma zaka ji abin da baka so. Wannan shine, zaka ji abin da ranka ba zai maka daɗi ba. Yawa, sai ya ce, wa qad waqa li inni nafartu nafsi marratan min al-fuqara'i wal mujawirin indi, فأردت مفارقتهم، فرأيت تلك الليلة سيدي عليا الخواص رحمه الله تعالى هو يقول لي: قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم: اصبر على أصحابك طالبا وجه الله تعالى وتعهدهم بالموعظة الحسنة كل حين. Yana faɗa yake cewa yayi nufin ya rabu da talakawa ya tsallake ya je wajen su, sai mafarkin wai Sayyidina Ali wai na ga masa, na ce masa: isbir ala ashabika taliban wajhullahi ta'ala, wai kai haƙuri akan mutanenka kana neman yardan Allah. Wala takun kaman gadiba, wa ta'ahaduhum bil mau'izati hasana, ka kira su da kira wanda yake na ƙwarai. Yawa, wala takun kaman gadiba ala ganamihi fil bariya, kada ka zamo kaman mutumin da yayi fushi wato ainihin da dabbobinsa a cikin jeji, hatta tasharat minhu fi ardi, har suka yaɗu a doron ƙasa. Faraja ila albalad, ya dawo zuwa gari, wa taraka hali zibi, ya bar su wa kyarkeci, yaftari su har yana farautan su. Yawa, to kaga Shehu Tijjani shi yasa ya tsine maka saboda irin mene, irin abin da kake yi. Sai ce sharrin abin da kake yi ya fi sharrin Iblis, saboda shi ba haka ya ce musu su yi kira zuwa ga Tijjaniyarsu ba, amma kai ka kama wata hanya wacce take ta daban. Yawa, so saboda haka ya kamata ka san wannan, ka kama kanka. Yawa, bakin addu'a zai ci gaba da binka. Shawari na ƙarshe shine, damuwarka shine ana jin Sheikh Jafar, damuwanka shine ana jin Albani, damuwarka shine Inyasin nan sunansa na kan gogewa a cikin mutane, damuwarka shine Tijjani na wata wata rana za a nemi masu bibiyan sama a rasa, kullum kwashe magoya bayan ake yi. To me suka aikata su wayancan? Wallahi na gari suka yi, shi yasa suka zama na kowa. Har cikin mutanen ku akwai masu sauraron su. Amma yanzu zai yi wuya ahalus sunna mai lafiyayyen hankali ya zauna kai yana sauraron ka. Wallahi sai dai kawai idan ya ji kai wata barna zai maka mummunan addu'a, saboda ba wata amfanuwa da al'umma suke da amfanuwar ka kai. Ka kai ba karantarwa kake yi ba, ba da littafi na Ahlari ko Ishmawi ko Iziya ko Risala ko hadisi da ka saka ka sauke shi wanda al'umma suna amfana da shi, babu, babu. Yawa, kai kawai zuriyar dan tasha ne kai.
Dan tasha ne kai. To su Albani Zaria, Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kansu da rahama. Su alheri suka dasa, kuma Allah madaukakin sarki ya bar abin da za a ambace su da alkhairi da shi. Allah ya sa ƙarshen su yayi kyau. Ba su mutu a Faransa ba suna ya rabi minti ɗaya ba. Irin mutuwan da wani, irin mutuwan da Shehu mai kuru-kuru, Shehu Inyasi, Shehu Jaki, Shehu Inyasi, Shehu Jaki, irin mutuwan da ya a Faransa ba irinsa suka yi ba. Wannan ya rasu ne Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, ya taso daga ruku'u da tafi sujjada. Kowa na fatan wannan mutuwan, da 'yan ɗariƙa, da 'yan shi'a, da 'yan ƙalaƙato, da 'yan koma wane ne, kowa na fatan ya samu irin mutuwan Sheikh Jafar. Gata ne, kowa na fatan wannan. Yawa. To mutumin da Allah ya bashi irin wannan kyautan, kai ka so ka ce ka zo ka ce da ka bisa na sunansa, waye kai? Kai kaɗan. Yawa. Za ka gama hayaniyanka da bankauranka ne kawai ka tafi a haka. Yawa. Shine. To bari ka ji dalilin da ya saka shi shehun ka Tijjani ya watse, kuma ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu bi shi ba. Amma Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Albani Zaria, muna bin su kuma muna fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Duk abin da suka faɗa na daidai muna tare da su, duk kuskuren su muna musu addu'a Allah ya yafe musu, ba masu mai ba ne ba. Yawa. Kuma dukkaninsu ba kowa ne muke ittifaki da shi akan abin da yake kai gaba ɗaya ba 100% ba. Kai wanda suke rayuwa a cikin su ba kowa ne in ya faɗi magana muke bin shi 100% ba, ba mu aunawa kawai shikenan ko mu kama bin ka ba tafiyan inna rididi ba. A'a, me dalili? Saboda za mu auna da Qur'ani da hadisi kafin tukunna. Yawa. A wannan littafin na Shehu Tijjani ne, Al-Ifada Al-Ahmadiyya Al-Murid Sa'ad Al-Abadiyya. Bari ka ji dalilin da yasa aka kyamaci Shehu Tijjani. Ƙarya yi wa Annabi. Duba mas'ala ta 209, yana cewa qul lahum ruhuhu sharif, ruhuhu sharif sallallahu alaihi wasallam wa ruhi hakaza. Ka ji kafirci. Wai yana cewa wai ka gaya musu ruhin manzon Allah, inda manzon Allah ransa yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa ruhi, da yadda ruhin wa, da yadda ran Shehu Tijjani yake, haka suke. Yawa, ya rage ne fa kawai Shehu Tijjani ya ce wa kansa annabi, ta ina da mu so shi? Sai ce wa ashara bi sababatihi wa wasdahu. Shehu Tijjani sai ya ishara da hannayensa haka. Shehu Tijjani sai ya ishara da yatsunsa biyu haka. Sai ya ce wa ashara bi sababatihi wa wasdahu, sai radiyallahu anhu, min yawmi ansha Allahu al'alam, ce tun daga ranar da Allah ya halicci duniya gaba ɗaya, wai tun a ranar ransa yake tare da ran wani, ran manzon Allah a haɗe. Kaji zindiki, eh, kaji zindiki, shege Shehu Tijjani, eh, shege Shehu Tijjani, maƙaryaci, eh, tantirin jahili Shehu Tijjani. War ruhu sharif sallallahu alaihi wasallam tamaddar rusul, tamuddu rusul wal anbiya. Yace ruhin manzon Allah tana ɗaukake tafi ruhin dukkanin sauran annabawa alaihi salatu wassalam. Wa ruhi, wai kuma ruhinsa, ransa, tamuddul aqtab wal awliya, ita tana gaba da dukkanin wani kutubi, tana gaba da dukkanin wani waliyi, wal arifina, da wanda suka san Allah. Sun makala sai ya ce wa bi ibaratin ukhra huwa sallallahu alaihi wasallam akainu ahadun nala min Allah ma qalla wala ma jalla min al anbiya'i aw ghairihi illa bi wasitatihi wa tahta yadihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wai manzon Allah wai ya ce duk wani annabi ba wani abin da ya samu na karanci ko na yawaici face ya samu ne sanadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙarya kake wa manzon Allah, bai taɓa faɗan wannan maganan ba, bai taɓa faɗa ba. Yawa. Yace qultu na'am, nace eh. Kala ya ce wa huwa akhiruhum alaihi salatu wassalam, kuma fa manzo Allah shine ƙarshen su. Sai ya ce sababuhu, sababin haka shine anna ba'da ashabihi radiyallahu anhum sa'alahu ba'd an-nas an qawlihi sallallahu an qawlihi sallallahu an qawlihi radiyallahu anhu kullu shuyukh akhazu anni Yace an samu wasu daga cikin sahabbai, Allah ya kara musu yadda, sa'alahu ba'dun nasu, wasu mutane sun tambaye su, suka ce masa an kauli radiyallahu anhu, akan maganarsa shi Shehu Tijani ya fada, yace kullu shuyukhi akhazu anni, duk wani shehu a duniya ya karɓi ilimi ne wai a wajensa, min asri sahaba, tun daga lokacin sahabbai radiyallahu anhu, ila nafkhi fi sur, har zuwa lokacin da da busa ƙaho, har zuwa lokacin da da hura ƙaho. Gashi nan a cikin al-Ifada al-Ahmadiyya. Mutum mai ɗanyen kai da jahilci da dabbanci irin wannan shine zaka ce mu bi shi? Shine zaka ce mu bi shi? Wallahi inda Shehu Tijjani da bai wuci ƙaramin ɗalibi a gaban Sheikh Jafar ba ya koyar da shi addini da aqida ba. Sai ya ce na'am. Sai ce wa kaifa zalika? Fa qala lahu sahibu sheikh, wanda yake tare da shehu sai ya ce na'am, haka ne. Qala ha, haka Shehu Tijjani ya faɗa. Qala lahu sa'ilu, sai mai tambaya ce masa wa kaifa zalika, ya zai haka, wa huwa fil mi'ati salisata ashara, alhalin shi an haife shi ne yana cikin wato ainihin na cikin kusan 313 ne da sha uku. Wasu ila radiyallahu anhu an kaifiyati zalika, sai aka tambaye shi akan kaifiyan haka, fa zakarahu li muallifi hazihi al-awraq, sai wato ainihin ya ambata wa mi wato ainihin bugawa da wayannan takaddu. To ka gani, to kaga irin wayannan abubuwa su ne abubuwan da suka sa Shehu Tijjani ya yi bakin jini a wajen mu, muka tsane shi, ya zama ba ma ƙaunarsa, saboda ƙarya da yake wa Allah da ƙarya da yake wa manzon Allah. To saboda haka mu dai ba za mu bi shi ba, mu dai ba za mu bi shi ba, mu dai ba za mu bi shi ba. Wai yana faɗa Shehu Tijjanin yana faɗa yana cewa qadamayya hatani, yana cewa wa'annan kafofi nawa guda biyu daga digaina, ala raqabati kulli waliyyillahi ta'ala, yana kan dukkanin wani waliyi na Allah, min awwali nasha'atil alam, tun daga farkon halittar duniya, wai ba taɓa yin waliyi irinsa ba. Kaji dan 419, ila nafki fi suri, har azuwa wura ƙaho. Wa amma huwa innama arada bi qawlihi qadamayya hazihi ala raqabati kulli waliyyin lillahi awliya'ahu awliya'a asrihi faqat, yani ash-shaykh Abdul Qadir. To saboda haka kaga irin karerayi da abubuwa wanda yake yin su Shehu dan 419. To wannan dalilin ya saka muka aje shi a gefe, muka kama mene, muka kama mafita. Da haka ya uwa, wannan shine a taƙaice abin da za mu haska masa. In ka sake wa in uttum udna, za mu dawo. Eh wallahi za mu dawo ka tarar da mu sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ƙarshe muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kan wayannan malamai namu guda biyu, Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Manufa da fatan alkhairi da al'umma suke masa, Allah ya karɓi shaidan da al'umma suke masa. Kurakuransa Allah madaukakin sarki ya yafe masa, dan shi dan adam ne. Sheikh Albani Zaria malamin mu ne, ba da mu gushe muna masa addu'a ba tun daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Allah ka ji kan Sheikh Albani Zaria, Allah ka masa rahama, Allah ka karɓe shi a matsayin shahidi, Allah ka karɓe fata da kuma shaida na alkhairi da ya samu a cikin al'umma, Allah madaukakin sarki ka karɓa. Kurakuransa ya Ubangiji Allah, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Wannan shine malamanmu da suke raye dukkaninsu, Allah madaukakin sarki ayyukansu na alkhairi Allah ka karɓa, inda suka yi kuskure Allah ka yafe musu gaba ɗayansu. Wannan shine. In haka ya rage naka yanzu, muna jiranka. In ka isa ka haifu, bismillah, ka fito da wani kuma muji. Yawa wayannan dai ka mun gama da su, ka fito da wani. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Da haka ka gane kwankwasa ƙofofin da'awan wayannan mutum biyu, Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Sheikh Albani Zaria, ba fa zai yi wa wajenka ba, har abada ba zai yi a wajenka ba. Matukar muna raye, wallahi za mu yaƙe ka da iya abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Ya kamata ka san wannan.
Ba ma zama mu Ahlus sunna domin mu kare shakhsiyan wani, a'a, sai dai mu zauna don mu kare gaskiyarsa da da'awarsa da abin da ya kafa. Amma shi ya kashin kansa ba ma zama domin mu kare shi zallagadinsa shi shi kadai, a'a, sai dai mu kare abin da ya faɗa na gaskiya da abin da ya dasa na sunna da da'awar da ya yaɗa. To wajibi ne mu kare wannan. To hakan kuma idan muna cikin kariyan, hakan bai baka dama da lasisi na ka kutsa cikin mutuncinsu ba, saboda in ka zubar da mutuncinsu to kana taɓa menene? Kana taɓa da'awar su ci. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata haka insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto na dai, Allah ya ba mu ladansa, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.